Labarin wani bakauye da waɗansu 'yan birni. Wata rana waɗansu 'yan birni na zaune, sai ga wani bakauye tafi yana janye da jakinsa zai kai kasuwa ya sayar. A gaban bakauyen nan kuwa akwai wani ɗan hoto, shi kuma za shi kasuwar ya yi wasa. Ana tafi ane masa kiɗi, yana jefa garma yana tafewa. Da 'yan birnin nan suka lura da bakauye, sai suka ga ya buɗe baki yana ta kallon ɗan hoto, bai kula da ko jakin da yake ja ba. Daga nan sai wani daga cikinsu ya ce, yanzu fa ba ku sani ba, karɓe muzun nan jakinsa bai sayo ne ba ina so. Saura suka ce, in ba kurarinka ba yanzu ya za ka yi? Abu dai ba ka iya buge shi ka karɓa. Yanzu ko ba dare ba balle ka ce ka sace. Sai ɗan birnin na ya tashi ya bi bayan ba ƙauye. Saura na biye da shi sululu. Ya matsa ya kwance igiyar da ke wuyan jaki ya ɗaura wuyansa, ya miƙa 'yan uwansa jakin suka koro. Gogon naka tunda da yake jin tsauri-tsauri a hannunsa sai ta tafiya baki buɗe yana kallon ɗan hoto. Can da ɗan birnin na ya ga 'yan uwansa sun ɓace da jaki, sai ja ya cirje ba kawai, ya ja ya ja yana has has has, amma bai waiwaya ba, yana jin kada ya ɗauke kansa ɗan hoto ya wani abin mamakin da bai gani ba. Da ya ja da ya ji jakin bai biyo ba, sai ya waiwaya don ya buge shi su tafi. Duba wannan da ya sai ya ga mutum maimakon jakinsa. Abin ya bashi mamaki, ya ce, kai me ya faru haka? Ɗan birni ya ce, ni ne jakinka, tsaya ka ji labari na, domin abin na da ban mamaki. Tun asali ni dama ba jaki ba ne, mutum ne ɗan uwanka. Ina zaune da tsohuwa ta, sai ran nan ƙuruciya ta ɗebe ni na sha giya, sai na zo gida bata san abin da ya faru ba. Ta mun yar magana kaɗan, ba ma ta tashin hankali ba, ka san wanda ya sha bai san inda kansa yake ba, sai na zage ta. Ta dafe kai ta dube ni ta ce, ni kake zagi? Ashe har Allah ya kama lokacin da 'ya'ya ke zagin iyaye. Ka san mai maye, sai na ce na zage ki. Ke wace ce da ba za a zage ki ba? Sai ta sa hannu kai ta ta kuka, ta roƙi Allah ya mai da ni jaki. Turan nan nake jaki har Allah ya sa na zo hannunka. Yau ina ga ta gafarta min ne, kaga na koma mutum. Ba kauye ko da jin haka sai tausayi ya kama shi, ya kura masa ido ya ce, dan Allah ka riƙa bin magana iyayenka, kada ka yi da ƙuruciya ta ɗebe ka, ka yi ƙyalƙyalin tsada. Kaka kyakkyawan saurayi amma zuciyarka ta munana. Dan birni ya sako yana jin wa'azi kamar wani mumini. Da ba kauye ƙara bashi wa'azi sai ya ce, to na ku bi wa'azin nan da kai mun. Ya faki idan ba kauye masa gwalo, ba kauye ya kwance masa igiya ya tafi, ya nufi wajen yan uwansa. Suka kai jaki wani gida suka ɗaure kafin ranar kasuwa su kama shi su kai su sayar. Ba kauye kwa daga nan bai isa kasuwa ba, sai koma gida ya ga matarsa duk abin nan da ya faru. Suka yi ta jin tausayin ɗan birni domin wulaƙantar da shi da suka yi, suna tsammani jaki ne ba ɗan adam ba ne. Ran nan bayan kamar kwana 3 ranar kasuwa 'yan birnin nan suka kai jaki su siyar su samu abin zaman gari. Sai aka yi muwafaka, ba ƙauyen nan kuma ya tafi neman jaka. Dama dan ya samu mace shi yasa ya so ya siyar da nasa namijin. Ko da ya sai duba haka sai ga jakin sanada. Sai matsa kusa da shi ya dube shi ya yi tsaki ya ce, Allah wadanka, duk wa'azin nan da ne maka baka lura ba. Mai hali baya barin halinsa. Haka kuke shaye-shayen ku, kuna sa mutane asara a wobi. Dubi duk wahalar da ka sha wajena. Buga wannan kasuwa, ɗauki itace kai wannan kasuwa, duk baka daddara ba, sai da ka sake yin sha. Ni dai na gane ka, sai ku can da wanda tsautsayi ke bibiya, mu dai muna tudun mun tsira. Ya hauri jaki ya wuce. Dan sarki ya ce, aiko wannan lalle ya isa ba kawai. Akwai ce na kasan ya isa muzi tukun, ai da sauran labari. Da ya duba bai samu wani jakinsa ya ba, sai ya komo gida yana kunna da ɗan birnin nan. Can zuwa maraice 'yan birnin nan suka karyar da jaki suka karɓi awalaja. Da wata kasuwa ta kewayo sai ba kawai ya samo kuɗinsa ya komo kasuwa neman jaka. Yana zuwa kusa da ƙofar gidan mai gari sai ga ɗan birnin nan da ya ce shi ne ya rikide jaki ba kawai ya siya. Ya yi sitati za shi kasuwa. Kayan nan sun ɗauki zargi na tsar. Ko da ba kawai ya gan shi sai gane shi. Haushi ko ya kama shi ya ce a ransa, kai bana da yarda in yi asara a obi dan lalataccen nan. Sai dubi ɗan birni ya ce, ashe ka koma mutum kuma? Ɗan birni ya buris da shi. Sai ba kauye ta san masa ya kama shi, ya sa masa akumari ya ce wai zai hau ya tafi da shi ya kwarami. Ɗan birni da yana tsammani da wasa yake, sai ga ya haye kafaɗarsa. Gashi ya fi ɗan birni ƙarfi, ya kuma fi shi ya kokawa, yayi ya ka da shi ya kasa. Mutane suka cika wuri su ga ikon Allah. Ba kauye ko bai kula da su ba, sai yake yi yana haskur, wasu ya hau jaki yana ta bashi diddige a ciki yana duka. Da ɗan birni ya ji ba dama sai kwanta. Ba ƙauye ya haye cikinsa yana duka, wai ya tashi su tafi yana cewa, A fa ko a janye sai na kai ka gida, ka ɗaukan min taki, ba na yadda in yi asara. Ka sha ka zagi uwarka ta mai da kai jaki, na saya ban sani ba, ta koma ta gafarta maka ka koma mutum, na ɗauki asara na sake ka. Ranar Talata kuma da na zo cin kasuwa na tarar ka sake yin wani abu, ta mai da kai kuma jaki, wani ya saya. Gashi yau kuma ina ga ta gafarta maka ka koma mutum, ka sa kuma wancan mutumin da ya saye ka ya yi asara kamata. Ya dubi mutanen da ke kewaye ce, dan Allah jama'a gaskiya fa kun ga wannan nayuwa, kura da shan bugu, gardi da karɓe kaya. Ai ka san ba abin da zai hana ni yin kwarami da shi ko kuwa fanshi kansa. Sai sake hau masa da bugu, wai ya tashi su tafi dai ƙauyensu. Suna cikin haka sai ga wani dogari ya kwashe su ya kai ga alkali. Alkali ya tambayi ba ƙauye yadda aka yi, duk ya kwashe ya faɗi bai rage komai ba. Da mutane suka ji haka suka ce me za su yi ba dariya ba. Alkali ya tambayi ɗan birni in haka nan ne, ɗan birni ya ce faufau shi bai ko taɓa ganin ba ƙauyen ba sai yau. Alkali dama ya san halin irin mutanen nasa sa'ika, sai sa dogare su tambaye shi sai ya faɗi gaskiya. Da masu fushi da fushin wani suka same shi ya ji zafi sai ya ce wayyo Allah ku tsaya ku tsaya. Suka dakata. Ya kwashe maganar ba ƙauye ya ce duk haka nan ne. Mutane suka yi ta al'ajabi. Alkali ya sa ya biya ba ƙauye kuɗin jakinsa sile 11 da taro yadda ba ƙauye ya ce ya saya. Ka san abu hannun ɓarawo, shi wa ɗan birnin nan sile 6 da sisi ya sayar da shi wannan kasuwar da ta wuce. Alkali ya sa aka ɗaure ɗan birni, ba ƙauye ko aka ba shi kuɗin sai tafi. Ba ƙauye dai ba ƙauye ne. Duk abin nan gogon naka har ya tafi bai san wayo ba ɗan birnin nan ya masa ya sace jakinsa. Shi har yanzu tsammani yake dai rikiɗaye. Musa ya yunkura zai fita sai ji magana daga babban zaure, waɗansu daga cikin bayin sauro ya dame su sun kasa bacci. Suka farka suka yi ta taɗi har gari ya waye. Musa ya koma gida yana jin haushi. Da shigarsa gida ka san ba abin da ke cikin idonsa sai bacci. Da duk cikin 'yan kwanakin nan bai rintsa ba. Ko da ya kwanta bai farka ba sai can zuwa la'asar ya tashi ya sallah. Yana na hamma garba ta yi aka ci abinci, bayi suka duka hira. Da Musa ya ji bayi sun yi bacci ya tashi ya shigo ɗamaru ya ce wa aku, dan Allah yau kada ka tsaye da ni, ni sallame nan tafi. Kai Allah ya kiyashe mu, ban taɓa ganin tsuntsu mai surutun ka ba. Aku ya tumanan ya tumanan ya ce ba kai kaɗai ba, Allah baka nasara, kowa na ganin surutun mu, amma in kun lura da mu ba mu surutu a banza. Ko dai mu ba da gargaɗi ko da rashin munafuncin mu mu bayyana asirin da muka gani ana kullawa za a cuci jama'a annabi. Don haka yanzu duk inda muka fi rashin fada shine wurin mata. Tsaya ma ka je yadda wani akuye da wata mace, don ka san dai al'amarin mu muna yi don Allah ne ba don mutane su yaba ba. Labarin wani aku da matar ubangidansa. Wata rana wani tajiri za shi fatauci sai bar matarsa a gida. Yana kuma da wani aku. Suna nan tare sai matar ta riƙa fita yawo dan ta ga mijin bayana. Barorin gidan da suka ga abin ya dame su ba su da damar su yi magana, kada matan nan ta sare su wajen mai gidan in ya komo. Saboda haka suka zira mata ido. Ana nan ran nan sai mai gida ya dawo. Ka san al'amarin duniya ba shi boyuwa, sai wani ya tsegunta masa abin da matarsa ta yi ta aikatawa bayan bashi nan. Da mai gidan ne ya ji haka sai ya kira matar, ya same ta ya ta zagi, ya ɗauki sanda kuma ya ba ta kashi. Da matar nan ta ga haka sai ta yaji, aka komo da ita, ta ce a ranta ba wanda ya faɗa abin nan sai aku. Ka san mu, Allah ya baka nasara, baƙin jini gare mu ƙwarai tun ba game da mata ba. Suna cewa mun fai tsaye gume, saboda haka ta bari mai gida ya tafi kasuwa, sai ta kama aku ta fige shi da rai, ta wurga shi waje ta taga ta ce daga gare ni ka bar tsegumi. Allah ya sa aku bai mutu ba, ya tsallaka har ya kai wani hurumi ya samu kabari ya shige ya ta jiya. Da mai gidan nan ku ya dawo sai matar ta ce wai bayan fitarsa kaɗan kyanwa ta cinye aku. Ko da ya ji haka sai ya san ƙarya take yi, kashe shi ta yi, don tana tsammani shi ya gaya masa tana fita da bashi nan. Saboda haka ya fusata ƙwarai da gaske, ya same ta da duka kamar ba zai bar ta dare ba. Ya kore ta daga gidan, ta tafi wajen hurumin nan tana kuka. Ashe akuna nan kusa da ita cikin wani kabari yana ji. Sai ce mata yi shiru bari kuka, in Allah ya so kya koma ɗakin ki, amma akwai sharaɗi guda, sai ki je ki aske kanki sarai, sa'an nan ki dawo nan gobe zan taimake ki ki koma. Matan nan ta duba ba ta ga kowa ba, abinka da mace, sai ta yi tsammanin wani matacce ne ke yi mata magana. Nan da nan ta tafi gidan iyayenta ta sa aka aske mata kai kwal. Da gari ya waye marace ta nuho wajen hurumi, kai na kyalle sai ka ce na namiji. Da isowarta sai ta tafi wajen kabarin. Abinka da jahila, ta durƙusa ta ce na asko. Sai aku ya ce to kin san dalilin da yasa na ce ki aske kanki? Domin kin zalunci wani ɗan tsuntsu, kika tsarge shi akan abin da bai ji ba bai gani ba, har kika fige shi da ransa, kika wurgo shi bayan gida.
A wannan ne miki sauƙi, na ce ki aske gashin kanki kawai, amma in kika kuskura kika sake yi wa wani tsuntsu haka, ki kuka da kanki. Amma a kunnen da kika kashe zai komo duniya, yadda zan mai da ke ɗakin ki shi kuma zan mai da shi gare ki. To ki lura da shi da kyau, ki sa mijinki ya ajiye yaro guda mai hankali wanda zai riƙa lura da shi, a riƙa bashi ruwa da sukari, kuma ki tsawata wa yara su bar kiransa a kukuturu. Matan nan ta ƙara duka ta ce naji. Da za ta tashi sai aku ya ce da saura, yau kin ga 12 ga watan Safar, to kowace shekara 12 ga watan Safar ki aske kanki, don ya riƙa tuna miki a kudai da kike ganin sa banza banza ba banza bane, amanar Allah ce ya sa a hannunku 'yan adam, ya fi kyau kuwa ku lura da ita da kyau. Watan duk da ya zo baki aske kanki ba yadda na gaya miki yanzu, ki tabbata baki shekara. Shikenan gobe kya koma insha Allah. Tafi gida abinki, amma ki kiyaye gargaɗin nan da ne miki, ki koyi kirki, ki bin mijinki sau da hannu. Allah ya gama mu da alheri. Addara salam. Mace ta koma gidansu, akwai tashi yana tsalle har ya kai gidan tajirin nan ya ce masa, ka san ni? Tajirin ya duba aku ba gashi ya ce, ya zan yi in san ka? Ban taɓa ganin ka ba. Akwai ce, baka taɓa gani na ba? Ai ni ne akunka wanda kyanwa ta cinye. Tajiri ya ce, tunda kyanwa ta cinye ka, ya kuma aka fara har kai rai? Dama dai ba kyanwa ta ci ka ba, ko akwai yadda aka yi. Akwai ce, daga cikin kyanwar aka nufa in fito dan ishe da maka duk abin da matarka ta faɗi na batun kyanwa ta cinye ni gaskiya ne. Kada ka zarge ta, amma in kana so na zan ƙara dakata kuma wurinka in yi gashi in koma kamar da, har Allah ya ƙaru kwana na gaba ɗaya. Amma sai ka mai da matarka ka yafe mata, ku yi zaman lafiya. Mai gida ce to, ya aika matar ta dawo, ya gafarta mata, suka sake zaman su. Daga ran nan ta zama matar kirki, duk gari ba wadda ake so sai ita akan kirki. Musa ya tashi zai fita, akwai ya dube shi ya ce, wallahi yallaɓai, baka ga yadda ka rame ba, maza ka tafi kada zulumi ya halaka mana kai a banza yadda ya tashi halaka sarkin Zairana. Musa ya waigo ya ce, na ne Zairana kuma? Zulumin menene haka ya samu sarkin har ya tashi halaka? Akwai ce, yallaɓai, mai kamar da zulumi ne? Labarin sarkin Zairana da sarkin boka ya gara. Akwai wani sarki a Zairana wanda Allah ya nufa da kiba, abin har ba iyaka. Idan ka gan shi zai ka ce giwa, in ya zauna ba yadda zai iya ga cibiyarsa. Dokin duniyan nan duk ba mai iya ɗaukarsa. In ya tashi daga zauren gidansa zai shiga, mutum ya tafiyar loko biyu sarkin nan bai isa ba. Sarki fa duk abin duniya ya dame shi bisa ga wannan kiba, shi ko ba abin yake cin abinci bai mutu. Saboda haka ya tara bokayen ƙasarsa ya ce su yi ƙoƙari su saman masa maganin da zai sha ya rage kiba. Bokaye suka shiga aikinsu, kowa sai ya sassaƙo wannan itace ya gino wannan saiwa ya kai wa sarki. Ya yi ta sha amma a banza, maimakon ya ragu sai ƙaruwa yake kullum safe. Sai ka ce ma maganin ya ƙara ƙiba suke bashi. Da sarki ya ga haka sai ransa ya ƙara ɓaci, ya kamar ya kashe kansa dan haushi. Ga duniya Allah ya bashi, ƙiba ta hana shi jin daɗin cinta. Yana na haka sai ji labarin wani boka wanda ake kira Gara mai aburkuma. Sarki ya aika aka kira shi, ya bayyana masa baƙin cikinsa, ya ce in ya warkar da shi kuwa zai masa kyauta har ya kasa godiya. Gara ce, to Allah ya taimake mu, amma in ka yarda ranka ya daɗe, ina so a bani kwana 3 in je in shawarci aburkuma, inna uwa ma ba da mama. Abin da muka yi da ita duka zan zo in gaya maka. Sarki ya ce, to je kana baka izinin kwana 3, amma kada ka wuce haka. Gara ya ban kwana ya tafi, ya ta tunanin inda zai fito sarki ya yaudare shi. Ya san dai in ba wata sarki ba, wanda boka ne zai iya tada hukuncin Allah. Bayan kwana 3 sai Gara ya komo wajen sarki ya ce, Allah ya baka nasara, na dawo. Sarki ya ce, to ina labari? Gara ya ce, Allah ya ɗaukake ka, ai sai a bar kaza cikin gashinta, al'amarin ya taya min da hankali. Sarki ya ce, me ka gani? Na ce, faɗa min manan ji. Gara ce, Allah ya ja zamaninka. Ai ba na iya faɗin abin da inna ta gaya min, saboda baƙin cikin al'amarin jiya na rantse har da rawaninka ban yi bacci ba. Abin da na gani ya bi sai a bar wata wahalar neman magani a tasan mu istighfari. Sarki ya fusata ya ce, ga zancen banza. Na ce ka gaya mu abin da ka gani, ka tsaya kana kewaye kewaye. Gara ya ce, Allah ya wa sarki rahama, inna ta ce saura kwana 40 ka riga mu gidan gaskiya. Sarki ya fusata ya ce a kama shi a ɗaure. Dogara suka cafe shi. Gara ya ce, dama abin da nake gudu kenan da gaya maka gaskiya. Aka dai zakiyarsa zuwa gidan kurkuku. Sarki ya shiga zulmin abin nan da Gara ya faɗi, ya ce, na san Gara fa shahararre ne bisa ga al'amari da aljanu, ba abin da ya fi dai sai a riƙa ƙidaya kwanaki na da ya faɗi. In sun cika 40 na gaban mutu ba, na san Gara ƙarya yake. In kuwa na ga bayan kwana 38 ko 39 na fara yan mashashara, na san ni ta ba ta ƙare.
Wannan zulumin da ke ran sarki fa yasa ya tsinke. Ko abinci baya iya cin abin kirki, balle ma ya faranta ransa da waɗansu ƙawace-ƙawacen duniya. Saboda haka kullum sai ramiya yake dan zulumi, duk mutane suka rasa kansa, suka rasa gindinsa. Bayan kwana 30 da wannan magana, sai tashin hankalin na ya masa yawa, har ya sa kansa ya riƙa ciwo. Rana ta 39 da ya ji ciwon kan na karuwa, sai kira ɗansa ya danka masa mabuɗin taskoki, ya te masa wasiya, yana gargaɗinsa yana cewa su tasu ta ƙare. Yaro bai san abin da yake nufi ba, tsammani yake dan ya fara tsufa ne yake so ya nuna masa al'amuran mulki. Ana nan dai kwana 40 suka cika, sarki na jiran mutuwa bai ga ya mutu ba. Kwanaki dai suka kai kwana 45, sarki bai ga ya mutu ba. Sai aka zo da gara daga gidan sarƙa ya ce, ka ce bayan kwana 40 zan mutu, gashi yau kwana 45 da maganar ban mutu ba. Gara ya ce, dama maganin ka rage kiba ka tambaye ni, to ƙaryan nan da ne na ce saura kwana 40 ka mutu ita ce maganin. Ka tambayi kowa nan garin ka ji in baka rage kiba ba. Da sarki ya ji haka sai hankalin sai kwanta, ya bushe da dariya. Mutane suka yi kyakkyawa baki ɗaya suka ce lalle gara ya isa ɗan duniya. Gara ce, sarki ba abin duniya ba ne, sai ka bani abin da ka alkawarta. Sarki ya sa aka yi ta kawo masa riguna da zannuwa da wanduna, ya kuma ce duk mai ƙaunarsa ya gara kyauta. Mutane suka yi ta zuba masa kuɗi, tun yana godiya har ya fashe da kuka don murna. Sarki ya sallame shi, ya kwashe kayan da aka bashi duk ya tafi. Kullum in an tada labari sai sarki ya tewa kansa dariya in ya tuna abin da ya daren da kwanan nan 40 za su cika. Da ya ta yawo tsakar gida shi kadai, ya kai gwauro ya kai mari, yana ta salati ga fiyayyen talikai. A kuna kare wannan labari sai Musa ya ji zakara na ta tara, gari ya waye. Ya rasa abin da zai ce wa akuya huce, sai shiga gida ya yi ran nan bai ce ko a komai ba. Magariba na yi sai ga 'yar tsohon nan ta dawo. Waziri ya aiko ta da takarda wai daga Mahamudu ta kawo Musa. Musa ya karɓa ya karanta ya ce, Allah wadan ɗan abin nan da ke hana ni fita. Tsohuwa ta ce, yanzu haka yallaɓai duk karkaran nan da mace da namiji baka jin wani abu sai Mahamudu. Yan mata ma yanzu ba su da wata waƙa sai ta Mahamudu. Musa ya ce, har waƙa yan mata suka yi masa? Dan Allah in kin iya rera mu ji. Yar tsohuwa ta karkace kai dan iya kissa ta fara waƙan nan ba da ko ta taɓa jinta ba. Jama'a ku zo ga kallon Mahamudu wanda ya wuce wargi, ya fi ƙarfin sai gobe ya wuce mai wargi. Shi ne ya kori su Narawa har ya kashe musu sarki, ya fi ƙarfin sai gobe ya wuce mai wargi. Mahamudu ga Musa mazaje da sun ka kawo ƙarfi, ya ƙi wargi dattijo ba a san mai wargi. Zaman gida na rago sai ɗan da ke gudun mai ƙarfi, ɗan sarkin da ke cikin mata shi da su ana nan daidai. Ya fi wargi Mahamudu ba ya san mai wargi. Da Musa ya ji wannan waƙa sai idan dunansa suka jujjuye. Tsohuwa ta tashi ta tafi wurin waziri ta gaya masa. Waziri ya mata kyauta. Da asubahin farko Musa ya ɗamara ya ɗauki wata babarbara ya tafi wajen aku ya ce, zan tafi ko ka yadda ko baka yadda ba. Aku ya duka ya ce, yallaɓai muna da ikon hana ka, in dai ka fita ka samu ɗan kwabo kai sadaka, Allah ya ba da sa'a. Musa ya ce to, ya juya zai fita. Aku ya ce, yallaɓai ko za ka dakata ka ɗan fita ta taga in samu maka wani maganin ƙarfe da na gada da kakana? Ka san fa mazaje ba a tasan musu ba shiri. Musa ya ce, gaskiya ka yi maza ka ɗebo, amma kada ka tsaya. Aku ya fita ta taga ya samu wata itaciya ya haye ya zamansa. Can da ya ga Asalatu ta kusa ya ɗebo ganyen itaciyar, bai san ma kowace irin itaciya ba ce. Ya taso fur ya kawo Musa. Musa ya karɓa ya ce, amma ku ka tsaye da ni. Akwai ce, baka san iyakar inda na tafi ba ne, da baka zarge ni kan daɗewa ba. Ka sa a dafa maka kai wanka da shi, ba dai ƙarfe ba sai wani abu. Musa ya ce, ka ji Asalatu ta yi. Akwai ce, ba komai ka tafi gobe, zuwa da wuri ai yaho zuwa da wuri wuri. Kafin a ƙare kiran sallah bari in gaya maka wani ɗan labari guntu. Labarin kyanwa da ɓera. Akwai wata itaciyar kuka a bayan wani gari. A gindin itaciyar na akwai wani ɓera, a cikin kogonta kuma ashe akwai wani muzuru na kwana. Kukar kuwa cikin gona wani mutum take. Kullum dare sai muzurun ya fito ya je ya tewa mutumin nan barna. Da mutumin ya ga haka sai ya samo wata raga ya tarko don ya kama ko me ke shiga ke yi masa barna. Allah ko ya bashi sa'a, da salatu ran nan muzurun ya ga beran, ya zabura zai kashe, sai fada cikin tarkon. Yayyayi ya fita ya kasa. Bera kwa da ya waiga ya ga tarko ya kame muzurun sai ya rawa yana murna. Yana yana murna, ya duba haka cikin kara kusa da raminsa, sai ga wani maciji nan yana jira ya rabo da muzuru ya haɗe shi. Ya duba sama don ya hau, sai ya ga shirwa na kewayawa tana jira ya motsa ta fauce shi. Bera ya tsaya ya rasa inda za shi. Abu ya zama masa gaba siyaki baya da masa. Yana nan sai ya tuna wata dabara.
Ya ce, na san dai da maciji da shirwa ba mai iya zuwa kusa da muzuru. Yanzu ba abin da ya fi sai in je wajen muzuru in ce ya rantse ba zai sake cutata ba, ni ko in cinye igiyar ragar nan sake shi. Sai tafi ya tambaye shi. Muzuru ya ce, ina za a fara wannan aiki? Ka fidda ni daga halaka sa'an nan cuce ka? Ai ka kuɓutar da ni mun zama abokai kenan har abada. Bera ce, bari in jaraba alkawarin nan naka in gani in gaskiya ne. Zan kurɗa tsakanin ƙafafunka in gani in baka cuce ni ba. Amma fa ka sani in ka halaka ni, ka halaka kanka kenan. Muzuru ya ce, ai ni ba na magana in tayar. Bera ya kurɗa ko ina, muzuru bai motsa ba. Da maciji ya ga haka sai sulale, kada muzuru ya samu kuɓuta ya gama masa aiki. Shirwa ita kuma ta nata wuri don tana tsoron muzuru. Muzuru ya ce bera, aboki, yi maza ka cinye igiyoyin nan ko na tsira. Ko yaushe na motsa sai in ji sun ƙara ɗaure ni. Bera ya ce, haƙuri dai kaɗan, igiyoyin ke da ƙarfi. Dan wayo sai ta ƙarƙare kamar yana cin igiyar da ƙarfi, amma sanne yake yi yana cewa a ransa, in ne maza na kwance shi ban yi tsammanin zai banni ba. Amma in na ji aiki sannu sannu har mai gona ya zo, sa'an nan in yi da sauri in na hange shi da ya kuɓuta, sa'an nan zai kama gabansa ba zai nufe ni ba. Muzuru ya riƙa duban bera yana cewa, dan Allah ya maza, gari ya waye. Yanzu mai gona ya zo ya ga abin da ya faru, ka san ko in ya same ni nan na lalace. Bera ya ce, gaban kai bar faɗuwa, iyakar ƙoƙari na nake, banda ni ba beran da zai yadda da kai ya taimake ka. Ya ci gaba da tauna sannu sannu yana barin waɗansu. Can sai suka hangi mai gona tafe yana saba da bota. Muzuru ya ce bera, gashi can tafe, gashi can tafe, dan Allah ya maza. Bera ya kama aiki da ƙarfi. Manomi ya kusa kawowa ya tsinke raga duka. Muzuru ya gudu ya faɗa daji, bera ya ruga ya shiga raminsa. Manomi ya riƙa tafa hannu yana cewa, kash, ya cinye ragar, amma bari gobe na sake dabara. Ya kwashe ya koma gida. Da gari ya waye kashe gari, muzuru ya zo bakin ramin bera ya ce, abokina, abokina, fito mi taɗin abota. Bera ya dariya da ya ji wannan zance na muzuru, ya ce, wannan aboki, ai muddin kana nan baka gani na na leƙo. Dama kaddara ta samu aminci, ba wata abota ce mai ɗorewa ba, ta fatan baki ce tun daga jiya ko muka ɓaɓe. Yadda ruwa ke abokin gabar wuta, haka nake abokin gabar ka. Dama ka dangana, wannan haɗari mun haye shi sai wata rana. Da muzuru ya ji haka sai tsuguna nan ya yi taran tsaran tsaye ya kalallame shi da baki yana cewa, fito mu samu wurin zama, ni ba zan cuce ka ba. Kuma da yake ni na fi ka ƙarfi, kowanne abu na ga zai cuce ka na yi ƙoƙarin tsare maka shi. Ya dai samu ɗan ɓeran nan har yadda da magana sai ya fito ya kewaya bai ga yayi masa komai ba, sai ya ce, eh, ashe dai gaskiyarka, ko cikin kyanwoyi akwai an halas da yawa. Muzuru ya ce kwashe kayayyakinsa da ya tara su koma cikin kogon kuka inda yake, don can ya fi yalwa. Bera ya ta kwaso kayayyaki masu yawa waɗanda yake tarawa domin lokacin ɗari ya kwance sa cikin rami baya fito balle ya sha ɗari. Da muzuru ya ga kayan da bera ya tara, ga su daddawa, ga mai, ga nama, ga fura, ga cuku, ga kayayyaki barkatai, sai kunya ta kama shi dan ba shi da wani abu gidansa. Ya tambayi bera inda ya samu waɗannan kaya cikin daji. Bera ya ce, wajen mai gonan nan da ya kama ka. Kullum matarsa ta kama masa a nan gona, kafin ya kai kunyar da ya fara ya zo ya ci, ni ko sai in ta ɗiba ina kawa gida da gudu ina komawa. Waɗansu kuma ta wajen ubana na gaje su. Muzuru ya ce sai haka. Shi kuma ya shiga nasa ƙoƙari, bera kuma ya sake ta da himma, suka ƙara bisa ga abin da ya zo da shi. Da suka tara sai suka tsaya shawara inda za su ɓoye. Muzuru ya ce ba inda ya fi masallacin can na bakin ƙofa. Suka ɗauki kaya suka samu wani wuri can suka ɓoye, suka komo gida suka shiga hidimar ci da kawunan su kullum. Suna nan zaune ran nan muzuru ya ji kasala ta kama shi, gashi ko yana jin yunwa, ɗari ko bai kama ba balle a duba jiya. Sai tafi wurin ɓera ce, an aiko min daga cikin gari wai wata ƙanwata ta haihu, yau kuwa ne suna. Ina so in tafi yanzu, kai sai ka zauna ka share gida dan ba za mu tare ba. Domin halin 'yan adam ba iri ɗaya ba ne, abinda wani ya gani ya ƙyale, in wani ya gani ba ya kyalewa. Bera ya ce haka nan ne, amma fa kada ka manta da ni cikin kayan suna. Muzuru ya ce haba, na manta da kai in tuna da wa? Ya nufi gari. Dama ƙarya yake, ba wanda ya gayyace shi suna, wajen ajiyarsa yake so ya je ya ci. Da ya ci ya ƙoshi sai ya samu wani wuri ya kwanta yana lasar gashi yana gurnani. Can da rana ta sai komo gida, ko da bera ya hango shi sai ya tare shi da murna, yana tsammani ya rago masa wani abu. Ya fara cewa, me aka samu? Muzuru ya ce namiji. Bera ce me aka sa masa? Muzuru ya ce wuyar aiki ba a fara ba. Bera ya ce wuyar aiki ba a fara ba? Aiko wannan suna yana da ban mamaki. Haka sunayen zuriyar ku suke? Muzuru ya ce menene abin mamaki ciki?
Ku da kuke sawa naku 'ya'yan ɗan ɓurin tufa. Bera da ya ga kamar ya yi fushi sai ƙyale. Da aka kwana biyu kuma Muzuru ya ce an sake haihuwa a gidansu, za shi wajen suna. Bera ya ce, to amma dan Allah yau kada ka manta da ni, ka san ran nan baka rago min komai ba. Muzuru ya ce yawa aka yi wurin, amma yau na yi ƙoƙari in samo maka ko da tsokan nama 5. Ya fita bai zame ba sai masallaci ya shige, ya samu ajiyar ya ce ya ƙoshi, ya komo waje ya kwanta. Da rana ta ya tashi ya koma. Bera ya tambaye shi ya ce, ina tawa ragowar dinar, ko kuma yau an yawa ne? Muzuru ya burzu da shi, sai kuma ya bar wannan tambaya ya ce, ina sunan da aka sawa jaririn kuma yau? Muzuru ya ce, yau da gobe bata ba komai ba. Bera ya ce, yau da gobe bata ba komai ba? Waɗannan irin sunaye naku ban taɓa jin su cikin littattafanmu ba. Muzuru bai sake ce masa cikanka ba. Rana kuma ya ce an gayyace shi, ya tafi ya cinye sauran ajiyar da ta rage ya dawo. Bera ya tambaye shi sunan yaron, ya ce ta faru ta ƙare. Don gudun zuciyar Muzuru, Bera bai ce komai ba, sai suka shiga sha'aninsu. Daga ran nan ba a sake kiran Muzuru zuwa wajen suna ba. Ɗan uwansa suka rabu da haihuwa. A kwana tashi ɗari ya tsananta, sai Bera ya ce Muzuru, lokacin duba ajiya fa yayi. Muzuru ya ce tun kwanan baya na zo in gaya maka, na yi gudun kada ka ga karayata. Suka tashi suka nufi masallaci, Muzuru na tafe na yi wa Bera gwalo a kaikaice. Da suka isa Bera ya duba bai ga ko burbuɗi ba, ya shiru ya dubi Muzuru ya ce, to haka kai mun, na dai gane abin da ya faru. Ashe nan kake zuwa kana cewa wai wani an gayyace ka gun suna. Ran da ka fara ci ka ce wai sunan yaro wai aiki ba a fara ba. Da ka koma ka ce yau da gobe bata bar komai ba. Da ka zo na ƙarshe ka cinye saura ka ce wai sunan jariri. Muzuru ya fusata ya ce, ka rufe baki tun da girma, na sake jin ka ce nan yanzu ina gama maka aiki. Dan beran nan na shirya ce ta faru ta ƙare, Muzuru ya kwaɓe shi. Saboda haka kafin ya shiru sai ga ta fita ta bakinsa. Ko da Muzuru ya ji ta bai tsaya jiran wani abu ba, sai faɗa bera ya lankwame shi. Allah ya baka nasara, ka ji cutar shigege. Abinda zan kare ka da shi, in kai basarake ne, kome za ka yi nemi sarakuna, malami ya nemi maluma, talaka ya nemi talakawa. Kowa ya ibin abin nan da na faɗi, in ya dakata waɗansu, shi ko ya rasa turmin dakata sa. Musa ya tashi ya shiga gida ya bada magani aka dafa masa. Ya yi ran nan yana ta wanka da shi yadda akwai ce. Da rana ta faɗa aka yi sallah, Musa ya kama wuridi har can da asuba bayan sarki suka yi bacci. Sa'an nan ya yo shiri ya taho wajen Akwai ce zan tafi. Akwai ce kai, ai ko wannan kintsawa da kai ka fita fagen fama ba abin da za a so da kallo irin ka. Ba shakka kowa ka gani nan duniya da irin ɗawainiyar da Allah ya aza masa. Malami ta neman ilimi, boka ta neman asiri, ɗan sarki ta neman mulki. Duk kwafa Allah ya baka nasara. Wanda ya damu kansa a cikin wannan al'amarin da Allah ya ɗora masa dan ƙyashin na waɗansu, za ku sa kansa uku. Musa ya ce in ba rashin hankali ba, dama me zai sa wani ya kula da wani a cikin wannan? Gashi kowa ya sani Allah ya halicci mutane, ya buɗa musu ƙofofi daban-daban waɗanda za su bi su samu abinci. Akwai ya ce ai ka san halitta kowa da irin ra'ayin da Allah ya mata. Hala ba ka taɓa jin labarin wani jaki da sa ba ne? Musa ya ce a'a. Akwai ya ce haba, sai haka bari ka ji labarin wani jaki da sa. Wata rana an yi wani mutum wai shi Sale, wanda Allah ya wa arziki ƙwarai. Kullum dare mutumin nan sai ta addu'a, yana roƙon Allah ya ba shi ilimin fahimtar maganar dabbobi. Duk inda ya ji ɗuriyar wani shehun malami sai ya aika masa da kuɗi ya masa roƙo Allah ya biya masa wannan buƙata. Ana na kwana tashi, Ubangiji majikan bawa ya karɓi roƙonsa. Ranar Sale na barci, ko da ya farka da salatu sai ji wani zakaransa ya ce kikiriki. Sai wata kaza ta ce wa zakaran, kai mai gida kana da murya, yanzu caran nan taka duk garin nan ba inda ba a ji ta ba. Zakaran ya kaɗa fuffuke ya ce, dan ma ina mura yanzu ba na iya da ƙarfi, da sa'ad da nake lafiya ne in na yi duk ƙasar na aji. Sale ya bingire da dariya har ya rasa abin da yake ciki. Ya godiya ga Allah bisa ga amsar roƙonsa da ya tashi ya yi alwala ya yi sallah ya fita zaure wajen yaransa. Haka yi ta taɗin duniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Da rana ta yi zafi sai Sale ya shiga gida don ya kwanta kafin azahar. Da ya hau gado ya kwanta sai ya kasa bacci, ya ɗauko buzu ya fito gindin dabi a barga ya gida. A cikin dabin nan kuwa da yake akwai sansa na noma da jakinsa na hawa suna ɗaure kusa da kusa. Yana nan kishingiɗe sai ji sannan ya ce wa jakin, kai dai ka ji daɗi, barorin gidan nan koyaushe hankalinsu na wajenka, dubi har wanka suke maka, su baka abinci irin wanda kake so. Ni ko gani kullum sai a ɗaura min kaltibeta a sa maƙetacin bawan nan ya tafi da ni gona in ta aiki tun daga fitowar rana har zuwa faɗuwarta. Ba wannan ma ke bani haushi ba, Sai dukan da yake ina ɗan tsaya sarara. Dan Allah da wuya na ka gani, duk ya kuje domin wahala. In mun dawo gida kuma ba wani abinci mai daɗi ba za a bani ci. Shin wanda yake haka dan ya ga ƙyashin waɗansu, ai bai kamata ba a ga wautarsa. Da jaki ya ji haka sai ce, ai wannan duk sakarcinka yasa suke rena ka haka. Tunda suke zuwa ɗaura maka kaltibeta, ka taɓa tunkuyin wani daga cikinsu? Ko baka tunkuye su ba ma, in kana tasan musu kamar zaka danne su, kaga sun fara rage maka azaba. Gashi Allah ya baka ƙarfin da zaka neman ma kanka girma da shi, amma wautarka ta hana. Kuma ai ko baka fito musu ta haka ba, ka ce sukan kawo maka ruɓaɓɓiyar dusa, to in sun kawo kada ka ci, in ka sunsuna ka kau da kanka. Wallahi in ka bi wannan dabara tawa, ka ga al'amarin ya maka daɗi har ka gode mu. Sai kama abin nan da jaki ya gaya masa, ya masa godiya bisa ga nasiharsa. Sale dai na kishingiɗe na jin su. Da gari ya waye sai bawan na ya ɗauko kaltibeta ya ɗaura wasa, ya tafi da shi gona, suka yi aiki suka komo. Da dare ko da bawan na ya zo ya ɗaure shi, sai ga ya tasan masa kamar zai halaka shi. Ya ruga ya dawo, sai ya gunji, ya rasa yadda zai ya ɗaure shi, sai ya rufe da bin ya bar shi a sake. Ya kawo dusa da ƙaiƙayi ya tura masa yana cewa yau sannan lafiya ya haukace, ko yana jin ƙishirwa ne. Ya tafi rijiya ya jawo ruwa ya tura masa, sa ya ƙi ko dubansa. Da gari ya waye bawa ya dawo ya ga kwanansa, sai tare da shi kwanciya mimmiƙe kafafunsa yana nishi. Ya dubi kwandon dusa da na ƙaiƙayi ya gansu yadda ya ajiye, sa bai ko taɓa ba. Ga ruwan kuma da ya kawo ba abin da ya taɓa shi. Da ganin wannan bawan ya ce, haba, na san a yi haka. Haukace wadda sannan ya je ba banza ma, ashe yana da gaskiya, shi kaɗai ya san abin da yake ji. Yau dai bai kamata a je da shi gona ba. Ya ruga ya gaya wa Sale haka. Da Sale ya ji sai ya lura wato sannan ya bi shawarar da jaki ya masa ne. Saboda haka ya ce bawan nan ya je ya kama jakin ya tafi da shi gona. Ya ce ya ɗaura masa kaltibeta ya yi noma da shi maimakon sa. Kada ku ji tausayinsa ko kaɗan. Bawan ya tafi ya kama jaki ya kai shi gona ya ɗaura masa kaltibeta ya yi ta aiki da shi. In ya ɗan dakata da rashin sabo sai bawan ya aza masa kulki tim, jaki ya ƙara mai. Suka yi ta yin haka tun da sanyin safe har rana ta koma ga Ubangiji. Sa'an nan bawan ya koro shi zuwa gida ya kawo shajaran majara. Sale na ƙofar gida zaune ya ga sun dawo, ya dubi jaki ya ga lalle kamar sa ta saki. Ya tambayi bawan yadda suka yi da jaki, ya gaya masa duka. Sale ya ce a ransa, bari in bi jakin in ji yau kuma me zai ce wasa. Ɗaure jakin ke da wuya sai faɗi yana nishi. Ya dubi sa ya ce, ka yawan an kawo maka abinci, me ka ƙulla kuma za ka yi? Sa ya ce, a'a, har da wata dabara ce da tafi wannan da ka gaya min. Gashi duk ranar nan da aka yi sai kwance nake cikin inuwa ina hura hanci. Ai ni wannan maƙwabtaka da kai ta min amfani. Jaki ya harare shi ya ce, kai sakarai, kana nan kwance baka san abin da ake kulla ai maka ba. Yanzu nan da zan shigo na ji ubangijin mu na cewa bawan nan nasa, tun da yake baka iya cin abinci balle kai wani aiki, gobe sai ya je kira sarkin fa ya zo a yanka ka a yi rarraba. Da kamar ƙyale ka sai na ga dai yadda ka yadda da ni haka har ka bani shawara, bai kamata ban ci amanarka. Dan an ce kowa ci amanar wani, ko ba jima ko ba daɗe ya ga sakayya Allah. Abinda na ga yafi yanzu, in sun kawo maka abinci ka sa hankalinka kai ta ci sai ka ƙoshi. Wallahi in ba haka kai ba, in gaya maka gaskiya, gobewar haka kai kuma sai labari. Wannan magana fa ta kama sanan take ya kama kiwo ba ji ba gani. Yana ta godiya bisa ga wannan nasiha da jaki ya sake masa. Sale ya kura sa ido yana dariya da ya ga ya ta karkare ba ko daga kai. In ya ci dusa ya juya ga ƙaiƙayi sai cika bakinsa yake yi kamar mahaukaci. Sale ta mamaki yana cewa a ransa, ashe duk abin nan da muke wa dabbobi sun sani. Allah dai ne bai ba su bakin da za su furta mana ba. Yadda Allah ya hore mana su haka ba dan ƙarfin mu ba, ba abin da ya fi sai mu riƙa sauwaƙe musu wahala matsananciya. Mu tuna duk abin da muke ji, su ma suna ji. Mu lura da su yadda za mu lura da kanmu, kada mu gode wa Allah da mugun aiki. Ya tashi ya kira bayansa ya hore su da su riƙa lura da dabbobinsa da kyau, kada su sa su abin da za su wahala fiye da kima. Musa ce, ashe har mutane na iya jin maganar dabbobi ko? Wannan abu daban mamaki. Akwai ya ce, aiko ni na taɓa ba wani ubangiji na maganin jin sa'ad da ya auro wata karuwa da ta matsa mana lamba. Ta wannan hanya na raba su. Ab kai kadan tsaye da kai da labarin, sai kai shiri ka fita kafin gari ya waye. Ya shirin fita sai aka yi asalatu, ba dama ya leƙa ko waje tunda yake kowa ya farka. Ya koma gida tun safiyar nan har magariba yana ta tunanin dabarar da zai wa aku ya samu ya fita ba da ya tsaye da shi ba. Zuwa subahin fari da ya ji bayi sun yi bacci sai zo ga aku ya ce, yau ba na son wani labari.
Abin da nake so sai ka gaya min yadda kuka yi da ubangijin nan naka da ka bashi maganin jin maganar dabbobi in tafi. Shi kadai nake so, ba komai ba. Aku ya ce, ka koyi tambaya ga ɗan gida. Ya tsargo ya soma. Yadda muka yi da ubangiji na Ojo. Kafin zo wajen Balaraban nan da Sarki Abdulrahman ya siyo ni a gunsa, da wajen wani Bayarabe nake shi Ojo. A cikin garin nan da yake duk ba wanda ya kama ko kafarsa wajen arziki, amma duk da haka abin ya baka mamaki in ka ji na ce matarsa ɗaya ce tal. Da yana da uku, sai ya auro wata hatsabibiyar karuwa, suka yi su huɗu. Ko da karuwan nan ta shiga gidansa, sai ta tasan ma shiga bokaye da yan bori don ta samu maganin da za ta kori sauran matan. Kwanci tashi ta kwasa mu. Ojo ko dama baya ganin kowa da gashi banda karuwan nan, dan tsananin san da yake mata shi yasa ya aure ta. Da ta samu maganin da za ta yi ta raba Ojo da sauran matansa, sai ta ce komai ya yi kyau, amma ai fa an ce kau dabara ba ta ce sai an gama da gociya. Saboda haka fa ta soma kulla makirci, tana gama Ojo da matansa ɗaya ɗaya. Yau ta sa ya kori wannan, gobe ya kori waccan, har ya zama gidan ba wata sai ita. Ga mijin kuma Allah ya bata a hannu, in kara ta gifta masa ba shi da ikon ƙetarawa, sai ka ce ba mai arziki ba. Mulkin nata ya wuce bisa kan mijin, har yaran gida ba mai ikon tari in tana nan. Da wani ya mata ɗan tashin kai sai ta sa a kore shi. Kai bari ta su mutane, har nima da nake ɗan tsuntsu shakkar ta nake yi. Ga mijin mutumin kirki yana son yin wani abu, amma yana shakkar kada ta yi fushi ta ce za ta fita ta bashi. Da na ga dai abin nan ya ruɗe haka, sai na ce abin nan ya kamata mu sa hannu. Na kwana 3 ina shawara hanyar da zan bullo wannan al'amari yadda karuwan nan ba za ta ji ba balle ta halaka ni, yadda kuma Ojo ba zai gane nufi na sosai ba balle shi kuma ya tsane ni, dan ka san an ce so hana ganin laifi. Da na samu wata dabara sai na ƙyale. Ran nan muna tare da Ojo, sai na ga yana sauraron wata 'yar tsuntsuwa da ke kuka nan bisa taga. Na dube shi na ce, da kana jin abin da 'yar tsuntsuwan nan ke cewa, ashe da ban san abin da za ka yi ba don murna. Ojo ya ce, haba, yadda nake da arziki haka ya zama kuma ina jin abin da dabbobi da tsuntsaye ke faɗi, ai da ba haka ba. A raina sai na ce wannan ya samu. Na dube shi na ce, akwai maganin da ake yi a ji, amma da sharaɗi guda mai wuya, shi yasa ba shi da amfani sosai. Ba don haka ba ko ni ma da sai in baka. Ba wanda ya san wannan asiri ko cikin tsuntsaye sai zuriyar gidanmu kaɗai. Ojo ya ce, don Allah ka bani, gaya min sharaɗin komai wuyar sana'iya. Ne dan musun ƙarya ya matsa ni, sai na tafi na samo maganin na bashi, na ce sa a dandaka a riƙa zuba masa ruwan cikin kunna kullum da dare. Ya tambaye ni bayan kwana nawa za a bari, na ce masa in lokacin bari yayi ba sai an gaya masa ba, zai ji abin da yake so ya samu. Yana ɗoki zai shiga gida ya bayar a dandaka, sai na ce masa ai baka ji sharaɗin ba. Ya dakata, na ce sharaɗinsa shine duk wanda Allah ya wannan baiwa kada ya bi shawaran mata. Ko mai mace ta gaya masa, ko ƴar wane ne, ko da abin da ta faɗi gaskiya ne. Ran da ko ya kuskura ya bi shawarar mata ko sau ɗaya, ran nan fashi kuma sai labari. Wannan ma an faɗi ba a kwana, ni na ƙara shi. Da ya ji haka sai harare ne ya ce, dama dan ɗan wannan sharaɗi ne kake cewa ba na iyawa? Mai kamar da ni ne? Na ce iyakarsa kenan, dama batun mutuwan nan kaɗai nake tsoro gare ka. Sai ya tsaki ya shiga gida ya dandaka maganin da hannunsa, ya kwaɓa ya zuba ruwa cikin wata 'yar kwalba. Kullum da dare sai karuwan nan ta zuba masa cikin kunne sa'ad da zai kwanta bacci. In ta tambaye shi dalilin da yasa ake masa haka, sai ce mata kunnensa ne ke ciwo aka bashi magani. A kwana a tashi ran nan da ya farka barci, sai ji wani ɗan ɓera ya ce wa gudan, shin ɗan ɓuruntu, me yasa kyanwoyi ke cin mu ne? Su ba su da wani abinci sai mu. Da haka ake zaman duniya, wanda ya wani ƙarfi ya cinye shi, ai da yanzu ba kowa. Ɗan ɓuruntu ce, haba, raina mu dai suka yi. Babban munafikin kwa mai gidan nan, shi ba sarki ba, ba waziri ba, har da ajiye kyanwoyi uku. Da Allah duba yadda ya kwanta ya buɗe ciki, sai ka ce taiki. Ojo murna ta cika shi, ya kamar zai dariya sai ya kame dan kada ya su gudu. Yana nan shiru sai ji wancan na fari ya ce, ɗan buruntu, kewaya can ni in kewaya nan, mu ciji kunnuwansa ko nan ma ma more. Da jin haka sai Ojo ya ya tashi, beraye suka watse, ya bushe da dariya yana godiya ga samun wannan babbar baiwa. Yana nan kwanci ya kasa bacci don murna har aka yi kiran asalatu. Ya tashi matarsa ta kawo masa ruwan alwala ta ajiye ta tafi, ya fito ya fara alwala. Ya kusa gamawa sai ga wani burtu nasa da yake kiwo ya nufi wajen wata kaza. Ya ce, ni dai kaji kuna bani mamaki wajen butulcin nan naku da cin amana. Kaza ta ce, me ka gani ne kake tsinan mu haka? Burtu ya ce, dubi alherin da mutane ke yi muku, da rana su ba ku hatsi da ruwa ku sha a huce, da.
Da dare su sa ku cikin ɗaki su rufe, su yi ta saurare don kada muzuru ko maciji ko na naman jeji ya je cuce ku. In kun haihu su sa 'ya'yanku ɗaki su ta ba su abinci har su girma, don kada su fito tun suna ƙanana shirwa ko shaho su raba ku da su. Hasali ma dai zaune kuke kawai, ba abin da kuka rasa. Amma kwaran da suka ce za su kama ɗaya daga cikin ku, duk ku gama gari da kuka, ku tashi ku faɗa bisa wannan shigefa, ku yi tsalle bisa wannan zaure. To wannan ba butulci ba ne menene? Hala irin godiyar ku kenan. Kaza ta masa wata irin duba haka yaƙi ne, ta ce, to kai da yake ba butulu ba ne, gaya min ta inda ka fi mu godiya ga mutane. Burtu ya ce, ni a dawa Allah ya halicce ni ba kamar ki ba, amma duk da haka in mutane suka kama ni suka kawo gida sai in dangana, ko da yake ban saba ba, in yi ta musu duk abubuwan da suke so suna dariya. In sun kira ni sai in taho, na ga ubangidana sai in bi shi riƙa hawan buzunsa ina wasa. In ya je wani abu in bin rida dan ya dariya. To wannan ba rashin butulci ba ne menene? Kaza ta ce, in gaskiya ne, ya kamata kuwa ka yi alfahari bisa ga godiyar nan taka. Amma da ka taɓa ganin mutane sun kama 'yan uwanka sun yanka sun fige suna soyawa, yadda nake ganin kullum suna yi wa dangina, da ran da suka tashi kama ka bari ta gudu kana faɗa shi gifo. In ka balle daga nan ka shiga daji, ko labarin inda kake ba a sake ji. Burtu ya shiru ya rasa abin da zai ciwo kaza bisa wannan magana tata. Kaza ta harare shi ta juya ta ce, in za ku yi magana ku riƙa tsayawa tukun kuna lura, kuna auna ta tukun kafin ta fito bakin ku har waɗansu ji. Ga irin abin da ake gudu kenan, mutum ya faɗi maganar da bai san kanta ba, bai san gindinta ba, ta zo ta dame shi daga baya. Kai Allah wajen zaman daji. Da Ojo ya ji haka ya bushe da dariya har ya haure ruwan alwalarsa bai sani ba. Da ya gama dariya ya ƙara alwala ya shiga ɗaki ya sallah. Da ya gama sai karuwan nan ta zo ta ce masa, mai gida, yau ne marmarin shinkafa nake ji, ita zan dafa, sai a sayo tozo. Zai ce to, sai tuna da magana aku, yana tsammani da ya yadda zai mutu, gashi kuma ba a son ɓata mata zuciya, sai tuna ba abin da ya furansa daɗi. Ya sai yanzu da ya mutu sai ta fita ta auri wani, shi ta manta da shi. Sai ce mata, an ƙi, ni yau tuwon dawa za a yi min miyar shuwaka. Ta dube shi haka ya tsana, ta watsar ta yi tsaki ta ce, in wani ke min da hannun ba sai ya sa in yi na dawa ba, ni na shinkafa zan yi, in kama kazarka a yanka in ka ki sayo min tozo. In ya so ina yi ko ka ci ko kada ka ci, ni ba abin da ya ɗaɗa da ƙasa. Sai ta tashi ta nufa wajen buhun shinkafa za ta ɗiba. Ojo ya ga in ya barta ta yi abin da take so, wato shi zai mutu kenan. Sai tafi ya kama ta, sai kokawa ta kaure keke keke. Ojo ya tuna shi namiji ne, ya ɗauke ta ya kantara ta da ƙasa ya ta bugu. Da mutane suka ji kowata tana cewa, wayyo Allah na tuba, ba na ƙara yi maka musu, ka ji kaina. Sai suka rugo aka zo aka ƙwace ta da kyar ta yaji. Bayan kwana 3 Ojo ya bi ta aka yi rarrashin duniyan nan ta dawo. Ta ce in ta koma gidan nan ya zama kabarinta. Ta tashi za ta yi masa halinsu na karuwai, ta tona masa asiri cikin jama'a, ya ce ya sake ta. Abinka da mai sule, kafin kwana 7 ya nemi 'yan mata uku 'yan gaske aka bashi. Da ya mila sai ya ce a sa su lalle gaba ɗaya, aka sa su, aka yi biki aka gama. Muka yi zaman mu lafiya lau da matan nan nasa, ba sauran mai kuka da wani. Da akwai kawo nan ya ga gari bai waye ba, sai dubi Musa ya ce, dan Allah kai ƙoƙari ka yi abin da kowa zai yaba, ka tabbata wata dabara taka da wani tsoro duk ba su hana maka mutuwa, domin duk ran da ajali ya kira ko babu ciwo aje. Kama sarkin yaƙi yana zaune lafiyar salau, amma ran da ajalinsa ya sauka sai da ya siyo kansa halaka. Musa ya ce, an sarkin yaƙi ya samu lafiya har ya tafi tare da sarki. Akwai ce, ba sarkin yaƙin ku na nan gari nake magana ba, ina zancen sarkin yaƙin Nire ne. Musa ya ce, ina ne Nire ne? Ban taɓa jin sunan wannan gari ba, balle sarkin yaƙin su. Me yasa ya sa wa kansa halaka? Akwai ya ce, yanzu ka kaje, in ajali ya kira ko babu ciwo aje. Wata shekara mutanen ƙasar Suraida suka kai yaƙi ƙasar Nire ne. Mutanen Suraida suka kori na Nire ne, suka kashe musu jama'a masu yawa. Suna murna za su shiga garin, ashe sarkin yaƙin Nire ne ya shirya waɗansu dakarai. Suka biyo jama'a Suraida, suka yi musu zobe, suka hana su gaba, suka hana su baya. Da wani dakaran Suraida wai shi Barde ya ga za a halaka su nan tsaye da yunwa ma kaɗai, sai ce wa 'yan uwansa, ya kamata mu yi ƙunar bakin wake, kada mu mutu nan, mu bar wani baya abin faɗi. Suka yadda suka tasan mu mutanen Nere ne. Barde ya fara kaiwa ya soki wani ɗan saurayi ya mace. Mutanen Nere ne suka kashe yawancin mutanen Suraida, aka kama Barde har an fara sassare shi za a kashe. Sarkin yaƙi ya ce ƙyale shi.
Ya sa aka ɗauke shi aka kai shi gidansa, ya ta jiya sa ba dare ba rana kamar ɗansa. Kullum safe da ya fara iya magana, sai ya zo ya tambaye shi ya ƙara ji. Shi ko sai ya amsa masa, na gode Allah. Yana nan gidansa baya iya tashi har wata guda, sa'an nan ya fara tashi da sanda yana daddogarawa. Sarkin yaƙi na binsa yana tare shi kada jiri ya kwashe shi ya faɗi. Bayan 'yan kwanaki ya fara tafiya ba sanda. Ranar yana tattakawa ya dube shi ya ce, yi tsalle mu gani in ka iya. Barde yunkura kamar zai tsalle sai ji ba iyawa. Ya dubi sarkin yaƙi ya ce, baba ai ba na iyawa sai dai an ƙara kwana 2. Bayan kamar kwana 7 da sarkin yaƙi ya ga lalle Barde ya warke, sai ya ce ya tsalle ya gani. Ya yunkura ya tsalle ya buga ƙafa, ya dube shi ya durƙusa ya ce, Allah ya taimake ka yadda ka taimake ni. Sarkin yaƙi ya ce, alhamdulillah tun da ka warke. Sai ya nufi cikin gida ya ɗauko masu guda biyu ya fito da su wajen Barde ya ce, mu je bayan gari yawo mu shawo iska. Barde ya ce to, ya karɓi masu ya riƙe har suka isa bayan gari. Da isar su sai sarkin yaƙi ya ce masa, zaɓi ɗaya. Barde ya ce, me za mu yi da su? Sarkin yaƙi ya ce, kai dai zaɓi ɗaya na ce. Ya zaɓi guda gajere ya miƙa masa dogon. Ko da ya karɓa sai ya ce masa ya tsaya nan, shi ya ja da baya kaɗan su yaƙi. Yaƙi kwana sosai ba wasa ba, kowa ya samu ɗan uwansa ya kashe. Da Barde ya ji haka sai ya da nasa mashin ya ja da baya ya ce, subhanallahi, Allah ya sauwaƙa in yaƙi da kai. Sarkin yaƙi ya ce, ko kana ƙasa kana dabo sai ka yi. Cikin yaƙin da muka yi da ku watan jiya ina da ɗa, kai ka sa mashi ka tsire shi. Na neme ka ƙasa da bisa lokacin nan na rasa, sai daga baya har an yi maka raunuka za a kashe na ganka. Daga in na kashe ka sa'an nan ban huce ba, dan lokacin nan kusa da matacce kake. Saboda haka na ce a ƙyale ka na jiyace ka, sai yanzu da na ga ka warware ka iya jin zafin da ɗana ya ji, nake so rama masa, ko da yake ba shi da rai. Yana kan ƙoƙarinsa ka kashe shi, saboda haka ni kuma nake so in kashe ka bisa ƙoƙarinka, ba sa'ad da kake ba wani makami a hannunka ba. Yanzu ko kana so ko ba ka so, sai ka ɗauki mashin nan ka taso min, sa'an nan ni kwan tsire ka. Bar da ya tuban duniyan nan ya ƙi ji, sai ya ce a ransa, dama ni kusan cikin matattu nake, shi ya kuɓutar da ni. To tunda Allah ya nufa dan in ƙara shan ruwan wata guda ne kaɗai aka nufe ni da tsira da fari, ai sai in yi godiya. Ya ɗauki mashi ya riƙe. Ko da sarkin yaƙi ya ga ya riƙa sai ya zaburo zai tsire shi, yana tsaye na kalmar shahada. Allah mai aikata abin da yake so, wallahi yallaɓai kafin ya kawo gare shi sai ƙafarsa ta faɗa cikin wani ramin kurege, mashinsa ya kafe daga baya. Yunƙura wannan da yake yi da fushi sai ya faɗi da baya bisa mashin, nan take tsire kansa bai ko motsa ba. Da Barde ya ga haka sai rungume shi na kuka, ya sa hannu a ka ya shiga gari ya ga sarki yadda duk aka yi. Aka zo aka iske shi, aka yi ta mamaki aka rufe shi. To tun daga ran nan Barde ya ɗauki alkawari yana kawo iyalin sarkin yaƙi abin da za su ci, har yakan kawo musu awaki su sayar su sai hatsi, duk dai wai saboda alherin da sarkin yaƙi masa. Musa ya ce, wallahi ni ne ko ƙasa ba na baɗa musu, tunda yake ba da niyyar gari min alherin ba. Akwai ce, ai ba kai kaɗai ba, kowa ma ya ji wannan labari haka zai ce. Musa yunkura zai tashi sai ji an yi salatu ba dama ya fita, kowa ya farka. Da azahar ta yi, waziri ya ga ba zai samu Musa ba, ta ya ruɗe shi da Mahamudu na can da abin kirki. Sai sake dabara ya rubuto takarda kamar daga Mahamudu, ya aiko tsohuwar nan ta kawo Musa. Da ya karanta sai ga an ce daga Mahamudu zuwa ga ɗan uwana Musa rabin ransa. Gaisuwa mai yawa da so da yadda. Bayan haka Musa, yanzu kana da rai har ka yadda aka raba mu ko? To gashi jiya na faɗa wani barde cikin mutanen Sinari ya mun raunuka, abin ba ko masa tsinke. Ga alamar da nake ji a jikina ni da ganin ka kuma sai dar salam. Tunda har ka manta da ni, baka iya ƙoƙarin da zaka zo mu nemi juna gafara, to shikenan ba komai, ni na roƙe ka gafara. Mutuwa dai ai kowa ka gani za shi ne. Musa, Musa, tuna zumunci Musa, haza wa salam. Da Musa ya karanta wannan takarda sai hawaye. Tsohuwar nan kuma ta tsuguna ta yanka masa ƙarya, wai a gidansa ake jiya Mahmudu. Wannan takardar wai shi ya bata hannunsa da nata. Musa duk ya ɗimota, mutanen gida suka rasa kansa suka rasa gindinsa. Da asubar fari tun bayan nan ba su bacci ba, sai ya kintsa ya tafi wajen Aku yana kuka, ya nuna masa takardar nan da tsohuwa ta kawo. Aku ya sa tabarau ya karanta, sai shi kuma ya fashe da kukan ƙarya. Ko da yake ya san takardar ba Mahmud ya yi ta ba, makirci ne. Sai ce Musa sai kai shiri ka tafi. Musa ya ce ina fa ga tafiya yanzu, ga bayi can ba su bacci ba. Dama abin da ya sa ka ga na zo tun da wuri haka don in kawo maka takardar nan ne ka gani.
In kuma kana da wani labari wanda zai ɗan faranta min rai, ka gaya min tun yanzu, ko na ji ɗan sanyi-sanyi a zuciyata, kada in taho an jima an sun yi barci ka ce za ka tsaye da ni har in zo makara. Akwai ce, haba ranka ya daɗe, in tsaye da kai bayan na karanta wannan takarda? Mahaukaci ne ni? Tunda kai kace kana so in gaya maka wani ɗan labari wanda zai sa baƙin cikin ka ya ragu, wannan shi yafi komai sauƙi gare ni. Ga kujera nan, zauna, don tsayuwa ba ta da amfani. Musa ya hau kujera ya zauna zugudum. Akwai kaki ya tofar da yawo ya fara labarin waɗansu abokai su uku. Wata rana waɗansu samari su uku abokan juna suka tashi daga garinsu za su wani gari neman aure. Kowanne ya wankin kayansa, suka yi ado, suka kama hanya. Suna cikin tafiya sai ƙaramin ya ce, ku ci gaba, na iske ku, ni zan ratse. Suka wuce, shi ko ya ratse ya rabu da hanya kaɗan, sai tarar da wani ɗan akwati barayi sun sato ya faɗi. Ya duba gabas, ya duba yamma, bai ga kowa ba. Ya duka ya ɗauki akwatin, ya ji da nauyi, ya nemo wani dutse ya fasa. Da fashewarsa sai ga kuɗi ciki cunkus su lalla. Ya durƙusa ya sa hannun rigarsa ya ƙunshi, ya fito da gudu ya bi 'yan uwansa yana kira. Da suka ji kira suka tsaya. Ya ce, albashirinku. Suka ce, goro. Ya ce, kun ga abin da na tsinta? Kowanne da ya kyalle ido ya ga kuɗi, duk suka yi ta murna, suka koma gefen hanya suka ƙidaya, suka ga fan 24 ne da sisi. Wanda ya tsinto kuɗin na kirki ne, saboda haka ya ce sai a raba, kowa ya samu fam takwas takwas, sisin nan kuwa mu sayi abinci da shi mu ci. Da babban sai ji haka sai ce, to ma da lamun gode, Allah ya ban mu tare. Amma abin da ya fi sai ka tafi gari maza ka siyo mana tuwo da tsire da sisin nan namu, mu ko mu ajiye kuɗin, in ka dawo sa'an nan mu raba. Yaron da ya tsinci kuɗin ya tashi ya nufi gari da gudu. Da ɓacewarsa sai babban ya ce, abin da ya fi sai mai dabara mu karɓe kuɗin nan mu raba mu biyu, wato fan 12 biyu kenan. Ɗaya abokinsa ya ce, lalle gaskiyarka, to ya za mu yi kenan? Babban ya ce, ina da dabara, ga wani maharbi can, mu kira shi mu ce ya shiga kogon itacen nan, in an yi magana ya riƙa amsawa. Suka kira maharbi suka gaya masa duk abin da suke so yi musu da abin da suke so su karɓe wa ɗan uwansu, har suka ce sa ba shi lada. Da maharbi ya ji batun kuɗi haka ya yadda. Ya shiga kogon kenan sai yaron ya komo, da hango shi sai suka fara kuka. Ya ce, lafiya? Suka ce, na fa lafiya, itacen ne ya ƙwace kuɗi duka. Yaron ya dubi itace ya ce, a ƙarya ne, itace da baya magana ma ina kai ga sata? Ku dai ku sake shawara. Daga nan sai mutumin da ke cikin itace ce, wacce shawara za a sake? Ni na ɗauke, kuma in kana tsammanin kai kawo yan uwanka jaruntaka to zo karɓi. Matsiyata 'ya'yan zamani waɗanda ko iyayensu ma ba su san girmansu ba balle wani. Ko da yaro ya ji haka sai garzaya, bai zame ba sai gidan sarki. Ya gaya masa duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Sarki ce, an ta san munafunci, ya za a ce itaciya ta yi magana? Ina yan uwanka? Yaro ya ce suna can gindin itaciya. Waziri ya dubi sarki ya ce, ranka ya daɗe, ai sai ka sa ni in tafi in jin gaskiya ne, ka san ikon Allah ya huda haka. Sarki ya ce, to sai ka tafi ka gani. Yaro ya shige gaba har gindin itaciyar nan, suka tarar da yan uwansa can suna yan koke-koke kamar da gaske. Da ganin waziri suka ce alhamdulillah, suka faɗi suka yi gaisuwa. Waziri ya dube su ya ce, ku ne itaciya ta ƙwace muku kuɗi? Suka ce imu ne ranka da ne. Daga mun zauna nan gindinta muna kidayawa sai muka ga guguwa ta tashi ta murtuke wurin, duk ƙura ta buce mu, muka rasa inda muke. Can an jima sai ta natsa, muka duba kuɗin da ke gabanmu, suka ce ɗauke mu. Muka shiga tonon ƙasa don muna tsammanin ƙura ce ta rufe su, ba mu ga ko kwabo ba. Muka tashi za mu faɗa da juna don kowa na tsammani ɗan uwansa ne ya ɓoye kuɗin sa'ad da muke ta kanmu yayin da guguwa ta buce mu. Da muka fara zage-zage sai muka ji kamar daga sama an ce, kada ku zargi junanku, ni na ɗauki kuɗin. In ku kuna jin wata-wata ne ku zo ku kwata. Muka duba babu kowa, sai dai magana muke ji na fitowa daga itacen nan. Da maharbin nan na cikin itace ya ji haka sai ya nisa ya ce, wannan dahir ne. Waziri ya dube sai ya ce, a ai ku ashe da gaske ne. Itaciya ta ce, a da kana tsammani ƙarya ne, sai ka zo ka kwatan musu. Ko da waziri ya ji haka sai riƙe baki ya ce, ki min gafara, ni ba ruwa na aiko na akai. Nan da nan sai aika aka faɗa sarki ya zo da kansa ya gani, domin an ce gani ya kori ji. Can an jima ya tunkaro duk da mutanensa. Da isowarsa waziri ya ce, ranka daɗe, kaga yar itaciyar da ake marƙabu kanta. Da maharbi ya ji haka sai ya ce, wai wai wai, ni ce yar itaciya? Kai ne wato kun da kace min yar itaciya? Har ɗan tsugunin nan naka ka isa zagi na? Daga yau ba ka sake duban kamata ka ce mata yar itaciya ba.
Da jin haka fa sai hanta Waziri ta kaɗa, ya faɗi ya sujada yana ta ahi yana roƙon gafara. Sarki ya tsaya tsayin daka, ya dubi kogon itacen nan, ya ga lalle mutum na iya shiga. Ya lura da gindinta kuma ya ga sawun mutum kamar ya hauta. Ya dubi takon nan ya ga dai bai yi daidai da na ko ɗaya daga cikin samarin nan masu kuɗi ba. Ya tuna tun da yake bai taɓa jin ma wanda ya ji magana aljanu haka a fili ba. Kai karewa ma dai tun da annabi ya ƙaura aka bar jin irin wannan al'amari. Ko da ya lura da haka sai hakikanci makirci dai aka kulla don a cuci yaron nan da ya tsinci kuɗi. Sai ya dubi Waziri da ke ahi ya ce, ka tashi, kore kake wa sujada. Ya juya wa itaciyar ya ce, yanzu dai ko ki ba su kuɗin su tun da girma da arziki, ko kuwan sa a ƙone ki. Da mutum da aljani ni duk wanda ya tasan mazalunci cikin ƙasata sai na ga iyakarsa. Sai itace ta ce, kai dai tsaya kan mutane, in ka faɗa aljanu sai kai a ga iyakarka. Sarki ya dubi mutanen da ke na ya ce, duk ku saro kirare. Suka ruga nan da nan suka cika gindin itaciyar nan da itatuwa da kirare. Ya ce a kawo ashana, aka miƙa masa, ya tasan ma itaciyar zai kunna mata wuta, duk kowa ya riƙe baki. Maharbi da ya ga dai in ya ƙyale minti 2 lalle zai halaka, sai ya ƙara ya ce, dan Allah ranka ya daɗe, kada ka sa wutan nan, ni ba kowa ba ne, mutum ne, bari in sako dan Allah. Nan da nan sai mutum ya tsirgo da kogo da kuɗin riƙe a hannunsa. Ya faɗi ya gaida sarki, ya tsuguna nan ya feɗe masa biri har wutsiya. Sarki da mutanensa suka yi mamakin wannan al'amari. Mutane suka yi ta cewa lallai sarki shi ma aljani ne. Nan take sarki ya sa aka yi wa yaran nan biyu azzalumai da maharbi bulala 50-50, ya sa aka kai su gidan kurkuku su yi wata shida shida. Ran da za su fito kuma a kewaya da su gari kowa ya gansu. Ya ɗauki kuɗin duka ya ba yaran abinsa. Yaro ya faɗi ya gaisuwa ya tashi ya koma gidansu. Sarki kuma ya koma gida. Kullum an tada taɗin ya dubi Waziri ya tuna da yadda ya goho da katon bujansa sai ta dariya. Musa ya murmushi ya ce, ai ba sarkin nan kaɗai ba, kowa ya ji wannan labari ya yi dariya. Munafunci dai ba shi da amfani. Akwai ce na kasan munafunci ba shi da amfani tunda baka ji labarin kaɗa ba da waɗansu 'yan fashi guda uku. Musa ya ce, har ya fi wannan daɗi? Ban yi tsammani ba. To ya suka yi? Faɗa min ji. Akwai ce wannan ɗin me? Kasa kunne ka ji. Munafunci dodo yakan ci mai shi. Wata rana wani ba ƙauye wai shi kaɗa ya ɗauki gatarinsa ya shiga daji zai yi itace. Da wannan kwa da 'yan fashi mutanen ɗan ƙauyen nan duk sun san da su. Can ba ƙauyen nan ya nisa cikin daji sai hango wani abu tsibe yana ɗaukar ido. Ya matsa ya ga ko menene, sai tarar da su lalla ne tsibe. Ya waiwaya baya, ya waiwaya gaba, bai ga kowa ba, sai ya duka ya cika aljihun taguwarsa fal, ya saba gatarinsa, ya sheƙa da gudu ya nufi gida. Ya rabu da wajen da ya ɗebi kuɗin nan kenan sai ya gamu da 'yan fashi su uku suka ce masa, kai tsaya, mai koro ka? Kaɗa ya turje yana kaɗuwa yana tsammani kuɗin nan da ya ɗebo nasu ne. Sai ce, iye ni na'am, mutuwa ce na gani a fili, shi yasa nake gudu. 'Yan fashin nan suka yi dariya suka ce, mutuwar da kanta ka gani ko ko maciji dai? Kaɗa ya ce, iye ni wallahi mutuwar ce da kanta na gani a can tsibi, shi yasa ban ko tsaya wurin ba. Da 'yan fashi suka ga lalle ya tsorata da su sai suka ce masa, to mu je ka kai mu mu ganta mu ma. Kaɗa ya wuce gaba suna bi har wajen da kuɗin nan suke. Ya ce, gata, na rantse da Allah ko ban ɗiba ba, kada ku ce ko na ɗiba ne. Yana ɓoye-ɓoyen aljihu yana tsammanin ajiyar su ce, shi yasa ya ƙara ruɗewa haka. Da Allah ya sa wasu dubi aljihunsa ba sai suka ce, to tafi, in ka faɗi ko muna zuwa da daddare mu yanka ka. Ko da kaɗe ji haka sai ranta cikin na kare bai zame ba sai gida. Ya kai yana haki kamar ransa zai fita, ya ɓoye kuɗinsa ya kama bakinsa ya tsoke. Da 'yan fashin nan suka ga ya wuce sai suka yi ta mamakin kuɗin nan suka ce watakila waɗansu ɓarayi ne suka sato, da suka ga sun yi musu yawa suka zub da sashi na. Allah sarki, ba ƙauyen nan fa tsammani yake namu ne. Babban sai ce, ka aiko ya firgita, yanzu fa ya daɗe da kaiwa gida. Sauran suka ci haba tuni sa'ad da ya garzaya na aiko mota ba ta kamo shi, suka bushe da dariya. Sai babban ya ɗauki sile guda ya ba ƙaramin ya ce, ruga maza kasuwa ka siyo mana abinci mu ci tukuna, idanun mu su buɗe sa'an nan mu san yadda za mu yi kasafin wannan kuɗi. Ƙaramin ya karɓa ya sa riga kamar ba ɓarawo ba, ya naɗi ya tafi kasuwa, ya nufi wajen mai tuwo ya siyo, ya kuma biya mahauta ya siyo musu tsire ya ɗora kan tuwon, ya ɗauko ya nufo daji. Yana ƙulle-ƙullen abin da zai aikata da kuɗin nan da nasa ne shi kaɗai. Sai ga itacen tinya ya ajiye kayansu ya ce, alhamdulillah, bari in ɗebi ruwan tinya in zuba abincin nan in kai musu, ni ku ko sun ce in ci sai in ce na ciyo daga kasuwa, kaga da sun ci duk sai su mace.
Ni ko in kwashe ƙarfe na in shiga gari in yi take cire ni. Ya karya tinya ya zuba. Shi kuma ashe kafin ya dawo 'yan uwansa sun yi shawara da ya zo su kashe shi, su kwashe kuɗi su raba su kaɗai. Suka ce ai haka abin ya fi auki. Can sai wannan ƙaramin ya iso da kayan abinci, ko da ajewarsa sai suka hau masa da bugu, bai san hawa ba bai san sauka ba, suka kashe shi. Suka faɗa abinci da ci, in sun gama sa'an nan su kwashe kuɗi su san inda suka nawa. Da gama cinye abinci sai kowannen sai ya fara kaɗuwa, yana faɗuwa yana tashi, kafin kifta da bismillah duk suka kai takarda. Tun bayan kamar kwana 7 sai kaɗe ce a ransa, barin koma wurin nan, in na tarar sun kwashe kuɗinsu in tsuguna in yi kala, ko Allah ya bani ɗan taro. In ko na tarar da su sai in ce na zo ne in gaya musu sarki zai aiko da dogarai a kama su gobe, abin da ya fi kowa ya ta kansa. In ce kuma abin da ya sa na gaya musu haka dan sun ji kaina ne ran nan, kaga watakila ma sa bani ɗan sule. Kuɗin da ya gasu nan tsiba kamar ba su so, ba su da alamar karewa. Da isassa wurin sai ya tarar da su duk sun mutu, ya juyayin abin da ya kashe su ya rasa. Da ya lura har kuraye sun ci su, sai ya zaton su ne suka kashe su. Ya rasa abin da zai da murna, ya shimfiɗa gwadansa ya kwasa, ya yi ‘yan kirare ya ɗora don kada a gane. Ya kai gida ya samu rami ya binne. Magariba na yi kuma ya kira ɗansa, suka tafi suka kwashe saura. Ya zauna ya ta cin kuɗinsa sannu kan hankali da shi da ɗansa, ba wanda ya gane. Musa ya ɓingire da dariya ya ce Allah mai girma, in rabo ya rantse sai mai shi. Da saurara haka sai ji kiran sallah, ya ce wa aku, wancan kiran sallan fa na fari ne ko na biyu? Aku ya ce sai dai na fari, amma bari mu ji. Sun yi shiru suna saurare, sai suka ji ladani ya ce a salatu. Musa ya ce subhanallah, ashe har gari ya waye ba mu sani ba. Sai tashi fu ya shiga cikin gida, tun safiyar na hamma garba bai sa koloma bakinsa ba da bakin ciki. Ko da wata ya faɗi, tun ba a koyi kiran sallah asuba ba, sai ga Musa ya shiryo. Ya zo ya ce wa aku sai na dawo. Aku ya ce ka da lafiya. Ya sake dubo Musa ya ce a kan ba waziri ba, a dubi ƙarfan ɗan sarki kamar ka a ce za a hana shi zuwa yaƙi. Shin halin waziri wannan iri ne? Musa ya ce rabu da shi, tsohon wofi. Ko da ya hana ai gashi yanzu zani yana gani. Akwai ce tafi abinka, rabu da shi. Komai mutum ke aikatawa dai ai ko ba jima ko ba daɗe ya ga sakayya. Da Allah ya sa ya ji labarin Hafar da ɗansa, da ya rage waɗansu abubuwa. Musa ya ce wannan labari ne na Hafar da ɗansa, gaya mun ko ni ma in ƙaru. Aku ya ce abinda mutum ya shuka shi zai girba, in hairan hairan, in sharran sharran. Wata rana an yi wani mutum wanda ba shi da ɗa ba shi da jika. Ya maganin duniyan nan don ya samu ɗa, Allah bai nufa ba, ya gaji ya dangana. Ranar yana zaune a ƙofar gidansa sai ya ga wani ya kama ɗansa yana ta duka ba ji ba gani. Sai ce in Allah mai girma, dubu wani Allah ya bashi har yana bugu, ni ko gashi ina neman ruwa a jallo, Allah bai nufe ni da samu. Inda ni Allah ya ba wannan komai rashin jin kansa, me zai sa mu buge shi? Da ɗa ya jin kai da kada ya yi adda uwarsu ɗaya, in ba dai dan ɓatan basirar mutane ba. A kwana a tashi ran nan sai Allah ya ba matan mutumin nan ciki. Bayan wata 9 ta haifi ɗa namiji, aka yi suna aka sa wa yaron na Hafaru. Yaron ya girma sangarce, komai uban baya ce masa kanzil. Ta kai dai fagen yaron nan baya jin kan uban, balle ya taimake shi. Dan san da uban nan ke wa ɗan, har abinci ma tare suke ci, har ya kai ga aure su raba ƙwarya da ubansa ba. Da ubansa ya fara tsufa sai Hafaru ya riƙa kyamar cin abinci da shi. In suna ci sai ya hana uban ya taɓa gabansa, yana cewa wai uban ya faye kazanta, duk yana barin majina a hanci, wai kuma gashi da yawan tari yana zuba musu yawo a ciki. Uban dai bai ce masa komai ba. Ana nan dai har ya kai ga fagen yana ci hannu na rawa, na baka na faɗuwa cikin ƙwarya. Sai ɗaya buga masa tsawa, janye kwanon abincin, ya ce sai ya ci kana ya ba uban. Suna na haka sai ran Hafar ya ce wai uban baya su ɗaya ƙwarya, kullum sai ya bar kwano cakal duk ya ɓata shi da yau. Saboda haka sai samar wa uban akushi, aka riƙa zuba masa nasa abincin daban. Ranar yana ci garin makyarkyata sai tuntsirar da ɗan akushin, tuwon ya zube. Hafar ya zo ya ce masa faɗa, wai ya fiye gidi-gidi. Saboda haka sai ya tafi kasuwa ya so kwami irin na ban ruwan shanu, ya kawo gida ya riƙa zuba uban abinci a ciki, ya ce ture wannan kuma mu gani. Uban dai bai ce komai ba.
Sai yin abin ya dame shi ta kuka yana cewa, wannan dai duk laifina ne da nake kwabansa tun yana ƙarami, amma ba komai, Allah ya bada mai rama mu. A kwana tashi ran nan Allah ya ba mata Hafar da ciki, ta haifi ɗa namiji, aka sa masa suna Ishe. Da ya kai shekara 4 ya wayo, sai ya zama ba shi da wajen wasa sai tare da kakansa, ko abinci ma tare suke ci. Uban yayi ya hana shi cin abinci da kakan, yaro yake. Saboda yaron nan har aka riƙa sa abincin tsohon nan mai da nama, komai yaron nan ma ya samo sai ya nufo kakansa. Ana nan har Ishe ya kai shekaru 6. Ran nan suka tafi gona da uban yana riƙe da goran ruwa. Da suka isa, uban ya ta noma har rana ta yi tsaka, sai ga matarsa uwar yaron ta kama masa abinci. Ya kakkaɓe hauyarsa ya zo ya zauna yana ci, matar kuwa ta zauna kusa da shi. Sai yaron ya ɗauki wani guntun gatari da kenan ya shiga gona ya fara saran wata 'yar itaciya da ke ciki, kwas kwas kwas. Da uban ya hanga ya gan shi sai ya ce, kai me kake yi nan? A je wannan abin banza ka zo ka ci abinci. Haka kuke har ku sare 'yar kafar ku, uban mutane da jiya. Da yaron na ji haka sai ya ce uban, cin da aka kaban mun nawa nan, ni ina nan sai na sare itacen nan tukunna, ina so in gyara rasan ne in yi maka ɗan kwami da shi in kai gida in aje, dan in ka tsufa in riƙa zuba maka abinci a ciki. Da iyayen yaron nan suka ji haka sai suka yi dama, suka riƙe baki suka ce, ashe gaskiya ne abin da mutane ke faɗi, ko me ka shuka shi kakan girba. Daga nan Hafar bai sake duka noma ba, sai ya tashi suka kwashi 'yan hauyoyinsu suka iza ƙiyar yaron na har gida. Da isarsa gida, Hafar ya kama hannun ɗansa har wajen kakan, ya durƙusa ya ga tsohon abin da yaron ya ce a gona, ya kuma sake durƙusawa ya roƙi tsohonsa gafara, yana ahi da kuka bisa ga abubuwan da ya masa. Yaro na kallo bai san abin da ake ba. Tsohon nan ya ce, ai duk abin nan da aka yi ni na ja, je kana gafarta maka duniya da lahira. Hafar ya tashi yana murna. Daga ran nan bai sake tozarta ubansa ba har Allah ya nufa ya cika a hannunsa, suka rabu da alheri. Kullum Hafar ya ga ɗan nan nasa, in ya tuna da maganar da ya yi sai ya riƙe baki ya ce, 'ya'yan zamani, sanin ku ba sanin halin ku ba. Da Musa ya ji akwai ya kai ƙarshen wannan labari, ya ce, wannan labari na gargaɗi ne mai amfani ga wanda ya ji shi. Akwai ya ce, ba wannan kaɗai ba, duk labarin da nake son bayarwa an ka lura kaga haka yake. Ai ba muni ga mutum da ya fi ya kai muddin mutane bai iya bakinsa ba. Ga wani ƙaramin misali nan na kunkuru da gauraki. Fara koyon mulki da baki kafin ka koyi mulki da hannu. Wata rana waɗansu gauraki guda biyu suka gane wani itacen ɓaure a bakin wani rafi. Kullum suka tashi sai su nufi can su hau su ta ci. Gindin ɓauren nan kuwa ashe akwai wani kunkuru. Kullum idan gaurakin nan na cin ɓaure, waɗansu 'ya'yan sukan kucce musu su faɗo ƙasa. Da kunkuru ya ga suna faɗo masa yana ci, sai ya tsammani gaurakin nan ne ke bashi kyauta don suna son sa. Saboda haka dai ga alherin yayi yawa, ran nan sai ya ɗaga kansa ya dubi gauraki ya ce, kai 'yan uwana, na gode. Kullum dai nakan ga 'ya'yan ɓauren da kuke sako min, abin naku yayi yawa, wallahi har kunya godiya nake yi. Allah da ya saka da alheri. Da gauraki suka ji haka suka duba suka gan shi, sai suka gane abin da ke aukuwa. Da har babbar za ta ce masa su ba a kan son su ɓauren ke zuwa gare shi ba, sai ƙaramar ta hana ta. Ta dubi kunkuru ta ce, don mun ga kai ba ka iya hawowa, shi yasa mu da Allah ya ba fuffuke muke taimakon ka. Dan dan wannan abu kada ka sa kanka wani jin kunya ciki, Allah dai ya bar zumunci. Kunkuru ya ce, amin, na koyi godiya. Suka zauna kan haka. Da abu kamar wasa har ya zama aminci na gaskiya. Gaurakin nan da sun zo da safe ba abin da suke fara yi sai sun tambayi kwanan kunkuru tukun. Suka zauna ba su san abin da ya taba shi, shi kuma ba ya san abin da ya taba su. Ana nan bayan kamar wata guda ɓaure ya ƙare, gauraki suka koma neman kwaɗi da tana. Bayan kamar wata 2 kuma ɗan sauran ruwan rafin ya kafe, wurin ya koma sai ka ce daɗe duniya ruwa bai taɓa zama nan ba. Da gauraki suka ga haka sai suka yi shawarar su tashi su sake wuri don ba su iya zama sai inda ke da danshi danshi. Ranar har za su wuce sai ƙaramar ta ce, ya kamata mu je mu sallami kunkuru, kada ya ga shiru hankalin sai tashi ya zaton wani abu ne ya same mu. Suka tashi suka tafi wajen kunkuru suka gaya masa za su yi ƙaura. Da kunkuru ji haka sai ce, ab, to ai ba ku bari na sai mu tafi tare. Abin da ya Goje ai shi ya ƙaura, ni ina nake iya zama inda babu lema. Da gauraki suka ji haka sai suka ce, ya za kai ka bi mu, alhali ko kai baka da fuffuke. Kunkuru ya ce, sai ku ɗauke ni in kun ga kwa iya ƙoƙarin haka. Babbar gauraka ta ce, wa kake zaton cikinmu zai iya ɗaukar ƙato kamar ka?
To ce ma muna iyawa. Ina za a kama? Ga ka jiki duk ƙwarya. Ƙaramar ta ce, bar shi mu ji tasa, wataƙila yana da dabara. Kin san an ce mai rai baya rasa ƙoƙari. Kunkuru ce, i ina ku da wata ɗan gurguwar dabara in kwa iya. Sai mu samu kara mai ƙarfi kamar zira'i 2, ni in cije tsakiyar ko kuma kowace ta kama gefe guda da baki. Kun ga da haka sai ku tashi da ni har inda za ku. Babbar ta ce, wannan dabarar banga za ta yi buga kamar ka mai surutu. Karamar ta ce, a in ya ce dai ya iya kyalewa sai mu ɗauke shi. Ta tashi ta tafi ta samo karan dawa mai ƙarfi ta ɗauko ta zo ta ajiye gaban kunkuru. Ta dube shi ta ce, to don Allah in ka kama banda yawan magana. Kunkuru ya ce, haba wannan ma sai an dankwame ni kansa. Sai ka ce yaro in yi surutu mana ina so. Gauraki suka ce to madalla, suka kama kara suka tashi da kunkuru yana cije. Suna cikin tafiya sai hanya ta ɗauke su ta bisan kasuwa. Suna kaiwa tsakiyar sai mutane suka ɗaga kai suka hange su suka ce, eho eho, ku zo ku ga inda gauraki ke ɗaukar kunkuru. Kai jama'a, abin mamaki baya karewa nan duniya. Da kunkuru ya ji haka sai ya fusata ya ce, kai Allah ina idan ɗin nan nan naku mutane da ba su iya ganin abu su ƙyale. Bai gama faɗin abin da yake nufi ba sai da ya kawo ƙasa ƙum, duk da ƙarfin ƙoƙon nan nasa ya haure bai ko motsa ba. Gauraki suka wuce abinsu suna bakin ciki suna cewa wanda duk bai iya mulki da bakinsa ba lalle yana tare da halaka. Musa ya saurara haka sai ji wani daga cikin bayan nan na ta da ƴan uwansa gari ya waye, ya ɓata fuska. Akwai ya ce, ai ko yau baka zaman banza ba dan ne maka gargaɗi. Musa ya ce, gargaɗo. Akwai ya shiga shashantar da shi har ya ciwo kansa. Suka yi nan suna ƴan taɗe-taɗe. Da rana ta faɗi lokacin fitan Musa ta sai ta hoye cewa aku, yau dan Allah baka ƙyale nan wuce baki alaikum. Akwai ce sai ka dawo. Musa ya ce, ka yau wace rana ka ƙyale ni baka yi min wani surutu ba. Ya sa mabuɗi ya buɗe zaure na farko, ya taka zai shiga ya buɗe na biyu. Akwai ya biyo shi ya ce, yanzu wani babban abu ya faɗo min a rai. Kwanaki na baka maganin ƙarfe na manta ban baka kau dabara ba, ko baka so ka iya gociya? Musa ya ce, ban iya gociya ba, in kau dabaran na kusa ka kawo min. Ba wanda ya ƙi taimako. Akwai ya ce, wani kauci ne nan kusa, barin fitan kawo maka. Ya fita furta taga. Musa ya ce, in kana wa Allah kai sauri. Akwai ya ce shi babba. Ya tafi ya samu wani lambu ya ta sa ɓaure na ci. Da ya ƙoshi ya kama a salati ta yi ashe farin wata ne. Ya ɗebo ganyen ɓaure ya taho ya ce Musa, gashi ka samu saƙi ka ɗinke shi da shi, ka gama cikin ɗamarinka, ko ana ruwan kibau ka tabbata ba ɗaya da za ta same ka. Amma da sharaɗi guda, ya kamata ka koyi gociya domin kau dabara duk ba ta ci sai ana gamawa da 'yan zuƙe-zuƙe. Musa ya ce to madalla. Ya buɗe zaure na biyu, akwai ya dubi gabas ya gani ko a salati yayi, ya ga ashe bai yi ba. Farin wata ne ya ruɗo shi ya dawo da wuri. Sai tashi da 'yan tsalle-tsalle na bin Musa ya tarar da shi har ya buɗe zaure na uku. Ya ce, bari in gaya maka wani labari mai daɗi. Wata rana akwai waɗansu 'yan makaranta. Musa ya ce, kai tafi ka bani wuri, ina gaji da labarin nan naka. Ya buɗe zaure na huɗu. Akwai tsalle ya bi shi ya ce, Allah ya baka nasara, ni dai wallahi kana ƙayatar da ni tunda baka wuce magana iyayenka ba. Duba abin da sarki ya gargaɗe ka da ni, kaga har Allah ya kama rana wata jiya kana nan riƙe da abin da ya ce. Musa ya waiwayo ya ce, rana wata jiya kaɗai, rana yau fa? Akwai ce, ai kullum kana riƙe dama dai, ai babban mugun abu gun ɗa ya fushi da iyayensa. Ina tsammanin ban taɓa gaya maka ba, wata rana aka yi wa waɗansu 'yan makaranta jarrabawa, daga cikinsa akwai ɗan limamin garin ana kiransa Ilu. Baya kula da aiki ko kaɗan, kullum in ana koya musu aiki shi sai ya ta wasa. Saboda haka da aka jarraba nan bai ci komai ba sai ya samu sufuri. Malamin sai ya fushi ƙwarai da ya ga haka, ga yaro ɗan manyan mutane ya lalace. Saboda haka ya je ga liman abin da ɗansa ke ciki don kada nan gaba a kore shi uban ya ɓata rai. Da aka gaya wa uban sai ya kira shi waye masa faɗa ya ƙara ƙoƙari. Ya zazzage shi yana cewa in bai yi ƙoƙari ya yi karatu ba, ba shi da wani amfani, sai fa ya je ya tallan tsire. Yaro ya tashi yana ta fushi, wai uban ya ce in bai yi ƙoƙari ba zai ba da shi ga mahauta ya je ya tallan tsire. Ya koma ƙaramin zauren gidan ya zauna. Yana nan yana ciccika lokacin cin abinci yi. Ɗansa Ibrahim ya zo ya kira shi su je su ci. Sai Ili ya dube shi da hushi ya ce, je ka ci ni ban ci. Ibrahim ya bushe da dariya ya ce, kana tsammani wani ya kula dan baka ci abinci ba? Je ka huta. Ya tafi ya ga iyayen. Liman ya ce fushi yake yi don ne masa faɗa, to ƙyale shi don cikinsa. Matar ta ce ya da ta auren sarkin noma ba. Ko da yake uwar ta ce haka, duk da wannan hankalinta na wajen Ilu. Ta kaikaici idan liman ta tafi wajensa tana rarrashi, yake cin abinci. Ta.
Ta yi ta yi, sai dube ta ce, "Ina ruwanku da ni? Ni da kuka ce ba da amfani sai ga masu tsire. Ina ƙoƙari na dan malam ya ƙi jini na, ya zo ya ce ba na ƙoƙari. Na kusan da ajin nan ba a samun yaro 10 gabana." Sai uwar ta tashi ta ce, "Bari mu je mu ajiye maka." "Me za ku ajiye mun? Ni ko kun ajiye ba ni ci. Me za ku yi da mai tallan tsire?" Da liman ya duba bai ga matar ba, sai tsammanin tana wurin Ili ne. Saboda haka ya sa baki ya kira Ili ya ce, "Ta so ka ci abinci, kada kai sakarci." Ili ya ce, "Ba sakarci nake yi ba, karatu nake yi. Kuma ni mai tallan tsire ya zan ci abinci da ku?" Liman ya ce, "Ho, lalatacce ɗan banza mai taurin kai, Allah wadan yaran zamani." Ili ya ce, "Na kuma zama ɗan banza lalatacce bayan da fari ga ni ba mahauta?" Ibrahim ya dubi uban ya ce, "Ya yi fushi ne baba." Ashe Ili ya ji, sai ya ce, "Kai kuma me yasa bakinka ciki? Cin danko har da kaza?" Sai kuma fushi ya koma kan Ibrahim. Ka san dama an ce zomo baya fushi da makashinsa sai maratai. Ya ce, "Wa ya tambaye shi ma ne da ya sa bakinsa? Ka san Ibrahim ya rena ni?" Sai ya tashi ya shiga ɗakinsa na kwana. Da zuwa sai ya tarar da wandon Ibrahim bisa gadansa, sai jeho shi waje ya ce, "Raini kenan, ya sa ƙazamin wandonsa bisa gadona, ya sa min kyaya." Ya haye gadon sai kwanta, yunwa ku ta fara dafa shi. Yana nan kwance wai dan ya fito, sai Ibrahim ya zo ya ce masa, "Kai bako." Ili ya harare shi ya ce, "Fita ba nuri." Ibrahim ya murmushe ce, "Abokinka ne ya zo." Ili ya ce, "Na ga maka ka tafi ka bani wuri tun da girma ko." Ibrahim ya wuce yana cewa, "Na san dai yunwa ta saka wannan fushi ba komai ba." Ashe fa gaskiya Ibrahim. Ili ya tashi ya rasa inda zai sa kansa da yunwa. Ya shawara ya koma ya ce a bashi abincin da aka aje masa, ya ga in yayi karaya haka a yi masa dariya. Saboda haka ya jure dai. Can zuwa la'asar ya ji abin ba dama, sai ya ɗauki wandonsa ya sulale zai kai kasuwa. Sai ya ji motsin ubansa a zaure. Ya ga in ya gane zai bashi kashi. Saboda haka ya komo ya kurɗa ta ƙofar damfami ya fita. Ya nufi kasuwa wajen 'yan tsumma, ya tarar da wani mai ɗinkin mashimfiɗi, ya ce masa, "Kana sayan wando na?" Maɗinki ya karɓa ya duba ya ce, "Kai, karɓa abinka, ƙyallen ainihin wuzu ne tur, ko Ingila ba sayan ka ake ba, sai Turawa su watsa sadaka. Amma to nawa za ka sayan min dan in ƙara wa jakina wajen lahiru?" Ili ya ce, "Nawa za ka biya?" Maɗinki ya ce, "Kwabo 4." Ko ma na zura jiki ne. Ili ya ce, "An ce in bai yi kwabo 8 ba kada in bari." Maɗinki ya buɗe baki kamar zai yi hamma, ya miƙa Ilu wando ya ce, "Lalle in ka kewaya a samu mai sayansa Sulema, duba shi ai sabo ne." Ili ya lura ba a yake masa, sai miƙa masa wando ya ce, "Ka kuɗi." Aka miƙa masa awalaja, ya rintse a hannu ya shiga kasuwa neman abin da zai ci. Magariba ta kusa, kowa ya watse, bai samu komai ba, sai ya nufi tukuba tsire ya tsuguna, ya sa aka zare masa wajiya ta kwabo 4, ya ci ya ci har ya ƙoshi, ya nemi ruwa ya sha. Ya ta san gida yana cewa, "Tun da aka zazzage ni sai na sayar da kayana duka na ci abinci, ba na sake cin abincinsu sai sun zo sun rarrashe ni." Yana zuwa gida sai ya tarar da fura mai zuma uwar ta kai masa ɗakinsa. Ya buɗe ya duba ya ɗiba kaɗan da ludayi ya kurɓa, sai ji ta coy. Ya ce, "Yau ga nan na son furan nan, amma ina sha lalle ai mun dariya. Amma wurin kurɓa ludayi uku na san dai ba a ganewa." Ya tsuguna ya sha, ya gama kenan sai ga ƙanin ya shigo ya ce, "Ina ka tafi? Ga ina ta ce in ka maka fura." Ili ya ce, "Ina ruwanka da inda na tafi? Me ka bani ajiya? Ɗauki furar ku bana sha. Ni sakare ɗan banza, mai ruwanku da ni? In je in mutu mana." Ibrahim ya fita kenan da fura, sai wajiya ta taso wa Ilu sai amai. Nan da nan cike murɗe shi, ya ta murɗe murɗe bisa gado yana ƙugi. Da uwar ta ji ta kira Ibrahim, suka rugo su ga ko menene, suka tarar da shi sai amai yake. Duk idandunan sun jujjuye. Suka tambaye shi abin da ya ce na nama. Nan da nan uban ya ce a nemo tsamiya, uwar ta ruga. Ili sai kuka yake yana murɗe murɗe, ya kasa kwance ya kasa tsaye. Nan da nan uwar ta kawo aka jika aka ɗura masa ya sha, sai barke da zawo. Kafin lisha ya samu sauƙi. Gari na wayewa ya warke sarai, sai tafi wajen iyayen ya roƙe su gafara, ya ce daga yau baya sake musu musu ba. Aikin makaranta kuwa su saurari abin da zai faru in an sake musu jarabawa. Daga ran ya koma ɗan kirki, duk ajinsu aka rasa kamarsa. In ka ƙi jin horon iyayenka, ka ji na mahaliccinka. Musa ya duba ya ga harana ta kunno, sai ciwo aku, "Kaga dai da zan yi tafiya ka tsaye da ni a wofi, gashi ka sa na makara." Ya koma ciki da fushi. Duk yinin nan ya hana a kawo aku wani abinci sabo. Da rana ta faɗa zuba ta yi, aku ya kura ido hanyar da Musa ke fitowa. Ko da ya hango shi tafa da takobi tsirara, sai ya ce, "Ɗaukar mu tafi tare."
Musa ya harare shi ya ce, kai mun amfanin mai wurin yaƙi ɗan tsurar da kai haka, an ce maka labari ake so? Akwai ce ko ba dan labari ba, dabara ai ita ce yaƙi ba ƙarfi ba. Ina zaton baka taɓa jin labarin yadda bunsuru ya dabara har ya kori kura ya gaje gidanta ba ne.